أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Jama'a waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Majalisin Malamai, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio da ke nan cikin garin Kaduna. Shirin Majalisin Malamai shiri ne wanda Alhaji Dr. Yahuza Yashe yake ɗaukar nauyin kawo muku shi daga aljihunsa, wanda da mu da ku masu kallo da kuma saurare muke haɗuwa wajen yi masa addu'a da kuma fatan alkhairi. Allah ta'ala muke roƙo ya saka masa da alkhairi, ya albarkaci dukiyarsa, ya kuma yawaita mana ire-irensu. Wannan shiri na Majalisin Malamai, kamar yadda mai kallo da saurare ya sani, yana ƙoƙarin gayyato maluma waɗanda sukan zo su ilmantar da mu, su karantar da mu, su tunatar da mu abin da muka manta, su kuma ɗora mu akan abin da yake shine daidai a ƙarƙashin karantarwar fiyayyen halitta, Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam. Su ma waɗannan maluma muna roƙa musu Allah madaukakin sarki, Allah ta'ala muke roƙo ya saka musu da alkhairi. Mai kallo da saurare, yau ma kamar kullum, Alhamis 27 ga watan Rajab, hijira ta manzon tsira Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya zo daidai da 8 ga watan Fabrairu a kalanda ta miladiya 2024. Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa ya sake dawo da mu wannan majalisi don ci gaba da sauraron karatuttuka daga bakin malumanmu kamar yadda muka saba. A inda a yau Allah ta'ala ya azurta mu da baƙontar ɗaya daga cikin maluman da muke zaune da su a cikin wannan gari namu na Kaduna, kuma ɗaya daga cikin matasan malaman da ke karantarwa a wannan gari namu, wato Ustaz Muhammad Sani Suleiman, wanda aka fi sani da Malam Sani As-Sahaba. Akramakallahu, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
An zo lafiya?
Alhamdulillah.
To yaya ɗalibai?
Alhamdulillah.
Yaya kuma karatu?
To alhamdulillah.
To Allah ta'ala ya jagoranci.
Amin, amin.
Allah ta'ala ya sanya albarka.
Amin.
Ya kuma canjin yanayi?
To alhamdulillah.
To Allah ya sa mu ga wucewar shi lafiya.
Amin ya Allah.
Mai kallo da saurare, Malam Sani As-Sahaba shi ne wanda za mu kasance tare da shi insha Allahu ta'ala na tsawon awowi guda biyu, a inda zai mana karatu a kan maudu'in da muka sa ma suna wasu kurakurai guda 100 waɗanda ake samu a wajen gabatar da tarbiyya, wato waɗanda suka shafi tarbiyya. Wajen ƙoƙarin yi ma 'ya'ya tarbiyya, akwai kurakuran da malam cikin bincikensa da kuma magabata suka gano cewa akwai kurakuran da iyaye da sauran magabata ke yi a wajen ƙoƙarin yi ma 'ya'ya tarbiyya. Waɗannan kurakurai su malam da sauran magabata sun lissafo adadinsu ya kai 100. Don haka a cikin wannan zama, insha Allahu ta'ala, za mu yi ƙoƙarin ganin malam ya karantar da mu adadin da Allah Ta'ala zai ba shi ikon karantar da mu. Idan sun samu shigewa duka guda 100n, falillahi alhamdu. Idan ba su shige duka ba, za mu kalli me ya shige, me kuma ya rage, mu kuma roƙi Allah Madaukakin Sarki ya tsawaita mana rayuwa har zuwa wani lokaci nan gaba da za mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah ta'ala. Amma kasancewar malam bai taɓa hawa wannan kujera ta majalisin malamai ba, wannan shine karansa na farko. Don haka muka roƙi malam da ya ba mu tarihin rayuwarsa kamar yadda yake a al'adan hawa wannan kujera ta majalisin malamai. Duk malamin da ya zo ranar farko, muna roƙon alfarmar wannan malami da ya ba mu, da mu da masu kallo da kuma saurare, ya ba mu tarihin rayuwarsa, musamman abin da ya shafi ilimi, karatu da kuma karantarwa. Domin a har kullum, kamar yadda muke faɗi, tarihin maluma tarihi ne da yake amfanar mu kuma yake amfanar 'ya'yanmu da 'yan uwanmu. Tarihin maluma tarihi ne wanda al'umma ke koyi da su. Don haka muna so mu ba da wannan dama ga shi malam, mu ba shi wasu 'yan mintoci don ya karanta mana tarihin rayuwarsa kamar yadda na faɗa, musamman abin da ya shafi ilimi. Akramakallahu, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين.
Amin. Amin.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.
Amin.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Amin.
Bayan yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki bisa ƙarin ni'imarsa a gare mu da ya ba mu dama na halartar wannan gidan TV mai tarin albarka, wato DITV Alheri Radio ko?
Na'am.
Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce babba, duk da majalisi ne na malamai, mu kuma ainihin tattaɓa kunnen malamai ne, ba mu kai ga yaransu ba ma balle jikoki. To amma bisa ga baiwa ta Allah mai yi yanda ya so, ya ainihin ƙaddara cewa za mu iya halartar wannan lokaci.
Akramakallah.
Muna roƙon Allah Ta'ala ya ƙara mana albarkar rayuwa, mai saka ma duk wanda ke da hannu akan wannan bagirar babban aiki da alkhairi mafifici, ya amsa mana ayyukanmu gaba ɗaya.
Amin. Amin. Amin.
To kamar yanda aka buƙaci mu ba da takaitaccen tarihin rayuwarmu da na karatu, wato abin da ya shafi da shi ainihin rayuwar namu da karatun namu bai wuce wato 'yan yatsu ba, bai kai kusa da cokali ba balle a faɗi.
Na'am.
To amma kamar yadda aka buƙata, insha Allahu ta'ala, kamar yadda aka ji dai, ni haifaffen garin Kaduna ne, kuma a yankin kudancin Kaduna, zan ce Sabon Tasha aka haife ni.
Na'am.
A nan na taso, na fara karatu tun ina shekara 1 zuwa 2. Nakan fita ma ƙofar gida haka, akwai almajirai kusa da gidanmu, in shiga cikinsu in zauna, wanda na iya nashi in ta bin shi, har ya kai ga kafin ma ya kai ga na fara zuwa makaranta. A haka na fara cikin yardan Allah da baiwansa. Aka zo aka sa ni a ainihin makaranta mai suna wato Albashir International School. A wannan lokacin makaranta ce wacce ta shahara wurin karantar da addinin Musulunci da kuma ilimin zamani a tare.
Na'am.
Wanda idan muka je makarantar tun safe sai 6, wataran ma in ya kai ga kwana ma ana yi kamfin ɗin wani haddan wasu abubuwa na karatu da sauransu.
Masha Allah. Na'am.
Lallai mun rabauta a wannan makaranta, duk a nan Sabon Tasha.
Kuma duka a nan Sabon Tasha? Na'am.
Nan za mu yi karatun boko, mu yi islamiyya, mu yi hadda kullum, ba Alhamis ba Juma'a ba Asabar ba Lahadi.
Na'am. Masha Allah.
To alhamdulillah, cikin baiwar Allah mun taso da son karatu. Ko a lokacin ina ban kai primary one ba, Nakan je majalisan karatu na zauna. Akwai wani babban malami, Malam Abdulkadir, Allah ya masa rahama.
Amin.
Dattijo ne. A wannan lokacin yana da majalisi da ake zuwa karatu bayan la'asar. Da na dawo makaranta nakan je in zauna, ba na iya karanta komai, amma aka fara har a tashi nakan zauna har ya kai ga lokacin da aka sanya mun ƙawa'idi na fara.
Na'am.
Lallai na yi karatu daidai gwargwado tun ina ƙanƙanin shekaru, lokacin ban wuce shekara 5 ba zuwa 6. Har ya kai ga bayan rasuwan shi, babban ɗan shi ya ɗora ga karatun majalisi. A lokacin na fara tasawa, har ya kai ga na fara karatuttuka daban-daban da suka shafi addinin Musulunci.
Na'am.
To na gama karatun wato ibtida'iyya da kuma primary a wannan makaranta Albashir. A daidai lokacin da aka samu rikicin Kaduna kenan, muka dawo yankin Tudun Wada. Sannan Allah ya azurta ni da zuwa makarantar game da primary, shine secondary, inda na tafi Sokoto Unity School Farfaru.
Na'am.
A nan na yi makarantar secondary a wannan lokacin.
Na'am.
Duba da ban gama kammala karatun wato Alkur'ani ba a wannan lokacin, kuma sai boko ta rinjaya. To a zango na kusa da ƙarshe na dawo gida, na tarar da da yawa daga cikin abokananmu na karatu sun yi hadda sosai, domin Allah ya azurta makarantar nan namu da baiwan malamai.
Na'am.
A wannan lokacin Malam Abdullahi Abba daga Zaria, Malam Sa'idu Yunus Zaria daga Zaria, duk suna zuwa su mana karatu har Sabon Tasha. Su Malam da Dr.
Masha Allah.
Khamis Alhafiz da Malam Awal Khalid da ire-irensu, duk su ne malaman mu a wannan lokacin.
Na'am.
To sai na yi tunanin cewa ni boko ya rinjaya, gashi abokanai duk sun yi hadda. Haka na dawo na je wata makaranta da ake ce ma Abu Ayyub Al-Ansari da ke Angon Sunusi, wurin babban malamin da na yi karatu a wurin shi na ƙarasa, shine Malam Ismail Saleh, wanda yana daga cikin manya-manyan malaman wato limamai a Lamanar yanzu. Babu ko shakka wato malami na ne. To ɓangaren karatuttukan karatun Alkur'ani kenan. Sannan akwai ɓangaren karatukan addini na littattafai. Akwai Malam Nasiru Rigasa Faqihi, Malam Nasiru Faqihi wanda aka fi sanin shi. Na yi karatukan fiƙihu sosai a wurin shi na zaure.
Na'am.
Sannan akwai Malam Hassan Albani Al-Salafi. To shi ma yana Zaria ne, na yi karatuka sosai na ɓangaren abin da ya shafi hadisi da sauransu. Sannan kuma na dai bibiyi malamai daban-daban a cikin garin Kaduna da kewaye. Akwai kuma ainihin waɗanda na yi karatu a wurinsu na ɓangaren lugha, wanda shi ma akwai Malam Salihu, shi ma na yi karatu a wurin shi sosai a ɓangaren lugha da ulumul ala da sauransu.
Na'am.
To wannan ɓangare kenan na ilimin zaure, wanda shi mun ɗauka addini ta zaure sosai matuƙa. Wannan bai hana mu yin karatun nizamiya ba.
Na'am.
Inda na ƙarasa karatu na sanawiya da kuma na diploma duka a ɓangaren Larabci. Sa'annan kuma na samu digiri na farko a harkan wato tattalin arziki, economics.
Na'am.
Shine digiri na farko wanda na yi. Daga baya na zo na koma kuma harkan koyon koyarwa NTI, inda na samu wato digiri shi ma a wannan ɓangaren.
Na'am.
Haka kuma na jona wato ɓangaren abin da ya shafi masters kenan a ɓangaren koyo da koyarwa. Da na tafi Jami'an Ahmadu Bello da kuma wata jami'a da nake online distance learning, inda na karanta educational psychology na masters kenan.
Na'am.
To kuma har yanzu insha Allahu muna kan digiri na uku, inda nake kan karatu akan wato educational guidance and counseling.
Na'am.
To su ne waɗannan wato matakai da muka kai a yanzu, wanda kuma muke tunanin yanzu ne muka fara karatun ɗalibta. Wannan shine takaitaccen ɗan bayanin da zan yi. Muna roƙon Allah Ta'ala ya amfanar da mu gaba ɗaya.
Amin ya rabbal alamin.
Na'am.
Mai kallo da saurare, mun ji tarihin malamin namu Ustaz Muhammad Sani Suleiman As-Sahaba, wanda ya kalato mana kuma kamar yadda muka buƙata, musamman tarihinsa da yake da alaƙa da ilimi, ɓangaren karatu da kuma karantarwa. Sai dai malam bai gaya mana ina yake ɓangaren karantarwa ba, sannan malam bai gaya mana dalilin da ya sa ya samu laƙabin As-Sahaba ba.
To alhamdulillah, ni ne proprietor na makarantar Ashaba Islamic College da ke Askwalaye, wanda makaranta ce babba da take da ɓangarori daban-daban. Akwai ɓangaren boko, islamiyya da hadda wadda take a wato Askwalaye kamar yadda na faɗa ta ɓangaren gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wato hanyar da zai kai ka wato Rigasa kenan.
Na'am.
Sa'annan kuma wato ni ne wato CEO na Asaba Phytotherapy Nigeria Limited, wanda shi ma ɓangare ne, cibiya ce da take bincike akan magunguna wanda suke da sauƙi da kuma ainihin tasiri wurin maganin cututtuka. To haka kuma wannan laƙabi ta Asaba ta ɗalibai ce. Wato ɗalibai ne suka sa ta kuma sai ta zanto ta shahara har kuma ya zanto na yi amfani da ita wurin buɗe wasu wurare daban-daban na harkokina kama da karatu har ta zama laƙabi gaba ɗaya. Duba da mukan yawan ambata kila a cikin karatu ne suka ɗauka ko muna yawan faɗi ne, sai ya zanto ya zama suna, sai kuma Ustaz As-Sahaba, Ustaz As-Sahaba, to sai zanto dai shahara da ya tafi shahara da wannan.
Na'am. Na'am. To malam ya ambaci abubuwan da suka shafi magunguna na musulunci.
Na'am.
Malam yana da ido a wannan fannin ne shi ma ko kuwa yanzu ne ake nema a shiga ciki?
Eh, ƙwarai da gaske yana daga cikin baiwan da Allah ta'ala yakan ma bayinsa, domin shi sanin magunguna da likitanci wani lokaci Allah yakan baiwantar da mutum a kai ko da ma bai riga ya fara karatu ba. To gaskiya nakan yana daga cikin abin da nake sha'awa tun ina yaro cewa na zama likita. Allah ya ƙaddara sai ya zama na ya zaɓi malinta da koyarwa.
Na'am.
To amma duk da haka ban yi ƙasa a gwiwa ba, na yi bincike da karatuttuka da tambayoyi da bincike akan wannan ɓangaren, kuma muna nan a kai. Har muna da cibiya da muke bincike da kuma taimakawa gwargwadon yadda Allah ya sare mana a nan cibiyan tamu ta da take nan Askwala insha Allah.
Me kuke bincike, duk da ba shi ba ne maudu'in mu, amma me kaman cibiyar ku ta mai tafi mai da hankali akai?
Eh, ta fi mai da hankali akan wato mafi yawancin wato magungunan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambace su.
Alayhi salatu wassalam. Na'am.
To duba da yanda ya ambace su, akwai yanda ake amfani da su, sai wasu sukan riƙe shi a matsayin tunda Annabi ya ce kaza magani ne, da haka sai su rinƙa ƙoƙari suna amfani da shi yanda suka zaɓa. To sai muka ga ya dace a ce a samar da wani yanayi da za a rinƙa wayan musulmai kai cewa wa'innan magungunan da Annabi sallallahu ya faɗa, to yanda za a amfani da su fa sai an koma zuwa ga masana.
Na'am.
Sai da ba wani abu ba ne wanda za a ce akwai magani, to yanda za ka amfana da shi dole ne sai an faɗa maka. Annabi sallam ya kawo shi a cikin dunƙulallen kalmomi da Allah yake iya ya sanya shi yana da baiwansu, mu'jiza ce tashi. To yana buƙatan kuma a koma zuwa ga malumma su yi bayanin adadi da yanayi da lokaci da waye zai yi amfani da shi, waye ba zai yi amfani da shi ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
To mun fi karkata zuwa ga wato waɗannan irin ɓangarori haka.
Na'am.
Sannan akwai ɓangaren abin da ya shafi wato itatuwan gargajiya waɗanda suke su ma muna da tasiri da su matuƙa.
Na'am.
Amma kuma da yawan mu mun yi sakaci da shi duba da likitancin zamani ya mamaye ko'ina.
Na'am.
Wanda kuma mafi yawancin waɗannan magungunan namu ne, baiwanmu ne su zo su kwashe su sarrafa su kuma su sayar mana da tsada.
To insha Allah malam, za mu samu lokaci da za ka zo ka yi magana akan ilimin da Allah ya baka na ɓangaren magunguna da wannan baiwar da Allah ya zuba maka. Yanzu bari mu dawo zuwa ga maudu'in mu kamar yadda muka gaya ma mai kallo da muka sanar da mai kallo da saurare cewa malam zai mana karatu ne akan wasu kurakurai da iyaye da magabata ke yi ko masu riƙe da yara ko yayyi ko 'yan uwa ko duk wani wanda tarbiyya ke hannunsa. A cikin ƙoƙarin ba yaro ko yara tarbiyya, a ciki ne kuma akan iya samun kuskure. Don haka binciken su malam ya gano akwai wasu kurakurai da iyaye ke yi wajen ƙoƙarin ganin yaran sun samu tarbiyya. Waɗannan kurakurai sun ƙididdige su har sun kai 100. Don haka mai kallo da saurare, mu bi malam mu ji waɗannan kurakurai ɗaya bayan ɗaya. Muna kuma roƙa masa Allah Maɗaukakin Sarki da ya masa jagoranci a cikin wannan karatu da zai mana tun daga farkon karatun har zuwa lokacin da zai dakata. Karmakallah, bismillah.
To alhamdulillah, kamar yadda al'ummar musulmi suka ji maudu'i shine wasu kurakurai guda 100 da masu tarbiyya suke yi wanda yake bayuwa zuwa ga taɓarɓarewar tarbiyyar da ake yake addaban al'umma a yau.
Na'am.
Al'ummar musulmai da waɗanda ba musulmai ba, yanzu kowa batun tarbiyya ya fi ƙarfin shi.
Na'am.
Wannan ɓangare ɓangare ne mai mahimmanci da ya kamata a ce ‘yan uwa musulmi su ba da mahimmanci a ɓangaren nan. Su da ɓangaren tarbiyya ita ce al'umman gobe.
Na'am.
Kuma babu ko shakka idan an yi magana akan tarbiyya, al'amari ne wanda yake kowane magidanci ko iyaye ya bashi muhimmanci.
Na'am.
Musamman ɓangarorin tarbiyya guda huɗu da muke da shi. Akwai ɓangaren iyaye ko uwa da uba, sannan akwai ɓangaren wato malamai.
Na'am. Na'am.
Malaman masu wa'azi da kuma masu karantar da yara a aji.
Na'am.
Da kuma ainihin ɓangaren abin da ya shafi yayi, elders kenan.
Na'am.
Su ma masu tarbiyya ne. Sai kuma ɓangaren abin da ya shafi gwamnati, wanda su ne kashi na ƙarshe a tarbiyya.
Na'am.
Wanda su suna amfani da ƙarfin iko ne da mulki su taimaka ma waɗancan ɓangarorin guda uku da na ambata.
Wato na fahimci malam, tarbiyya ta rabu ko tana hannun mutane uku. Da iyaye da malamai da gwamnati.
Zuwa huɗu.
Sai kuma
Iyaye da malamai da sai kuma ɓangaren yayi, elders kenan.
yayi. Na'am. Na'am.
To waɗannan ɓangarori su ne masu tarbiyya.
Na'am.
To idan aka samu kuskuren hanya, to sai a samu akasi. Idan an yi a magana akan tarbiyya, kalma ce ta Larabci wacce take daga kalmar rabbaba ko kamar yadda ya zo a lisanul Arab.
Na'am.
Daga rabbaba ne. Shi yasa aka ce ar-rabbu shine al-malik ko shine wanda yake mamallaki, wanda yake shine as-sayyidul muta, shugaba wanda ake masa da'a cikin umarninsa da haninsa subhanahu wata'ala. To kaga kalmar rabb yana bayuwa zuwa ga wani abu ne wanda ya shafi wato tanshi'a wa takwin.
Na'am.
Shine a samar da wani, a taso da wani abu, a kasantar da wani abu. Daga kowane irin janibi da mutum da wani abu ke buƙata, to ko yanda ake so a cimmawa akan abin ya zama nan gaba, to sai an yi wani aiki na taso da shi don ya kasance yanda ake son shi.
Na'am.
Wato Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙaddara wato halittansa za ta zo akan fitra, kamar yadda muka sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu mauludin yuladu alal fitra ko kowane abin da aka haifa ana haifan shi salim, wato akan tsari mai kyau.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma abin da ke faruwa, iyayensa su suke canza fitransa. To kenan Allah ta'ala ya ba da dama ga halittan da ya yi a samar, a canza shi ko a horar da shi ko a taso shi yanda ake so ya kasance.
Na'am.
Yasa wannan shahararren malamin psychology nan da ake ce ma Jean Piaget ya ce kowane halitta da ake ganinta ana haifanta ne empty slate, wato ba komai a kanta, sai abin da aka installing mata take iya rayuwa a kan shi.
Na'am. Na'am. Sai abin da aka sanya mata.
Sai abin da aka sanya mata.
Na'am.
Kamar waya ne wannan da muka siya, kowa na da irin abin da yake sawa a wayan shi. So da rayuwan shi ya fi karkata zuwa ga irin abin da ke cikin wayan shi ko?
Na'am.
To haka yaron da Allah ta'ala ya azurta shi a hannunka, shi ma bisa ga wannan turba yake.
Na'am.
To idan muka lura ɓangaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, cewa dukkaninku makiyaya ne kuma dukkaninku ababen tambaya ne ga abin da yake kiwata ko?
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kaga da ya ce kullukum, kowa in dai mukallaf ne baligi to ra'in.
Na'am.
Baka buƙatan ka ce wai sai ka zama ka yi aure ko baka yi aure ba, akwai wani wanda ya kamata a ce kai ma ka taimaka bisa gawa abin da ya shafi tarbiyyansa. Shi kuma tarbiyya wato shi da taso da wani ƙaramin abu ko wanda yake da mataki na ƙasa har ka kai shi ga mataki na babba. Ya zama ya taso tasowa kuɓutacciya ɓangaren gangan jikin shi da kuma mai ruhinsa. Idan mun lura da kyau, ita tarbiyya ɓangare guda biyu ne.
Na'am.
Yasa idan mun lura da Imamu Gazali a cikin littafinsa da yake cewa wato ya sanya masa suna Ayyuhal Walad.
Na'am.
To wannan littafin ya kawo batun abin da ya shafi tarbiyya, shine islah, shine gyara abu. Ka gyara abu da yana kan turba wani yanayi, ka dawo da shi turba wanda ya fi dacewa, ko wanda yake yana turba mara kyau ka dawo da shi turba mai kyau.
Na'am.
Wanda shi ma yana maganan tarbiyya, yana magana da ma'anan islahi, gyara abu. To ɓangaren tarbiyya ɓangarori ne guda biyu.
Na'am.
Akwai ɓangaren ri'aya, akwai ɓangaren kuma me wato abin da ya shafi inaya. Ɓangaren ri'aya da inaya. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan kiwo, kaga kiwo me yake buƙata?
Alaihi salatu wassalam.
Duk abin da kake kiwata, abin da kake kiwo yana buƙatan abubuwa ne guda biyu. Yana buƙatar ri'aya, yana buƙatar me inaya.
Na'am. Na'am.
Ɓangaren ri'ayan nan kuma ɓangarori ne guda huɗu.
Na'am.
Shine yana buƙatar maskan, ko wurin da zai zauna ya zama mai kyau, ko inda zai iya watayawa, ko inda zai iya samu matsuguni da zai iya rayuwan shi.
Na'am.
Akwai kuma ɓangaren abin da ya shafi malbas ko tufafin da zai sanya a jikin shi.
Na'am.
Akwai ɓangaren abin da ya shafi giza, shine abin da zai kalace da shi, abincin da zai iya ci. Akwai ɓangaren abin da ya shafi dawa'un, shine magunguna. To ita tarbiyya ta ɓangaren gina gangan jiki, to abubuwa guda huɗu ake buƙata, shine matsuguni, tufafi, abinci na kalace da sauran magunguna da jiki baya yiwuwa sai da shi in rashin lafiya ya samu ko.
Na'am.
To wannan ɓangare na farko kenan a tarbiyya.
Na'am.
Akwai ɓangare na biyu na tarbiyya, shine ɓangaren inaya, shine ɓangaren abin da ya shafi kulawa da abin da ake kiwata.
Na'am.
Ɓangare na farko shine
Bayan ya ci ya ƙoshi, ya samu muhalli, ya samu abin da zai sa a jikinsa, tufafi.
ya samu muhalli. Na'am. Kuma idan rashin lafiya ta zo, yana da wanda zai bashi magani.
Na'am.
Kaga wanda ya samar da wannan yanayin, to ya ba da rabin tarbiyya kenan.
Na'am.
Kaga iyaye wanda suke mai da hankali zuwa ga su ga cewa gidansu ya yi kyau, inda suke zaune, tufafin 'ya'yansu masu kyau, suna cin mai kyau, suna kulawa da maganinsu. To na ɓangaren tarbiyya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, to ka ba da rabi kenan.
Alaihi salatu wassalam. Akwai kuma ragowar rabi.
Akwai ragowar rabi.
Na'am.
To ɓangaren rabin shine mafi kuma mahimmanci.
Na'am.
Domin idan baka ba ɓangaren rabin can mahimmanci ba, kaman kana ba wuta, kana gyara ma wuta jiki kenan ko?
Na'am.
Ɓangaren shi yasa suka ce a tarbiyya hiya ita'u kullama yumkin, shine baiwa ba da duk abin da yake yiwa a ba da, shine ba da duk abin da ke yiwa a ba aljismi war ruh, a ba gangan jiki kuma a ba ruhi na kamala da jamala.
Na'am.
Wato abin da ya shafi ruhi yana buƙatan wato abin da ya shafi kamala kenan. Gangan jiki kuma yana buƙatan jamala, shine zahirin mutum.
Na'am.
Ɓangaren ruhin shi, ɓangaren zuciyan shi da me da kuma ƙwaƙwalwan shi.
Na'am.
To tarbiyya waɗannan ɓangarorin ne guda biyu. Akwai ɓangaren gangan jiki wanda shi yake buƙatan matsuguni, shi yake buƙatan abinci, shi yake buƙatan tufafi, shi yake buƙatan mai magani. To akwai kuma ɓangaren abin da ya shafi ruhi wanda kuma shi yana buƙatan ihtimam ko?
Na'am.
Yana buƙatan a ba ran mahimmanci. Wannan ran da Allah ya baka kulawa da shi, to wannan ran ka bashi mahimmanci na farko kenan.
Na'am.
Shi ya rinka jin cewa akwai wani wanda ya damu da shi. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu wurin kyautata maraya? Cewa ko da shafan kanshi kai, domin ana so shi ma ya ji wani yana son shi.
A ɗebe masa kewa.
A ɗebe masa kewa. Domin lokacin da wanda yaro ya ji cewa babu wani wanda ya damu da rayuwan shi, to ya samu nakasu kenan. To kaga abun ɓangaren tarbiyya, ɓangare na biyu shine ɓangaren ihtimam, shine a ba ran muhimmanci.
Na'am.
Na biyu kuma shine mutaba, a rinka bibiyan wannan ran. Akwai wanda ke bibiyan kaiwa da komowanta, yana sa mata ido. Idan aka samu wannan kuma sai a samu mai taujihi, shine wanda zai rinka shirarwa, nasiha, umarni da hani, tsawatarwa. Abu na huɗu a ɓangaren inaya da kulawa a tarbiyya shine ɓangaren jaza, shine sakamako. Wani ya ga cewa ya yi alkhairi, wani ya bashi sakamako, ko na yaba masa, ko na wani abin da zai bashi, ko kuma wanda zai tsoratar da shi ko ya horar da shi in ya munana.
Na'am. Na'am.
To waɗannan ɓangarori guda biyu na tarbiyya su ne tarbiyya. To abin da zai baka mamaki a yau shine zaka samu mun fi karkata zuwa ga janibin ri'aya, shine ɓangaren gangan jiki. Wanda zaka samu cewa idan aka ce mahaifi yana kulawa da ɓangaren abin da ya shafi gangan jiki, ci da sha da matsuguni da abinci, amma yaron shi ya ɓangaren aƙidansa yake, ya ɓangaren kulawa da ibadansa, ya ɓangaren gaskiyan shi, ya ɓangaren amanan shi, shi bai damu ba.
Na'am.
Zaka samu kawai babban burin iyaye kawai su ciyar da yaran su, shayar da su, amma sauran ɓangaren gina ruhinsu, zuciyansu da ƙwaƙwalwansu, wannan janibin galibi ana wofintar da shi.
Ba sa damuwa da shi.
Bayan kuma ɓangarorin ɗan adam, ɓangarorin shi guda uku mafi mahimmanci shine gangan jikin shi wanda ya haɗa abubuwan da yake ci yake sha ko?
Na'am.
Akwai ɓangaren kuma zuciyan shi, shine abin da yake ƙudurta a zuciya. Ana buƙatar ya zama mai amana, mai gaskiya, mai sadaukarwa, mai kawaici, mai kunya. To waɗannan su ma duk tarbiyyanta su ake, ba wai Allah yana halittar mutum ba ne yanda yake, akwai na baiwan, amma akwai tarbiyyan da yake samu ya ɗora akai.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma akwai ɓangaren abin da ya shafi ƙwaƙwalwan shi, shi ya fahimtansa yake. Shin Allah ya baka ɗa mai ƙwazo, mai tsananin fahimta, to ya za ka raini wannan tsananin fahimtar nasa? Akwai iyaye da yawa wanda Allah ta'ala ke ba 'ya'yansu matuƙar baiwa tun suna ƙanana, amma ba su iya ma sanin suna da shi ba, balle su tattali wannan baiwan, balle a kula da wannan baiwan nashi.
Na'am. Eh, bari a kula mishi da wannan baiwar. Na'am.
To wannan shi ma wani ɓangare ne. Akwai wanda Allah ke ba 'ya'yansu Gane abu da wuri, to ba su iya sun gano 'ya'yansu masu gane abu da wuri ba ne, balle ma su ribaci wannan yanayin da Allah ya ba ɗansu. Ƙarshe ma yaron ma ya zo su bai wanda Allah ya mashi disa shi.
Allahu akbar.
To wannan kuma kaga ya bayyana da rashin kula ɓangaren iyaye.
Saboda rashin sani da kuma kulawa daga ɓangaren iyaye.
Ai Allah ta'ala ya ba misalai irin wannan.
Na'am.
Wannan ashabul ukhdud wanda ma'aboci rijiya, ai sanadiyan ɗanta da yake goye ta tsira ko?
Na'am.
Ta tosaya masa, amma sai ce ya mama mu shiga wannan wutan domin shi ne, ai ta ma baiwa ce.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ta haka wanda suka yi magana a tsimman goyo duka baiwa ce da Allah ta'ala ya ba su tun suna ƙanana. To haka ɗan da muke haifa, 'ya'yan da muke haifa, akwai wasu baiwan da Allah ya haife ya halittar da su a kai.
Mm. Na'am.
To wasu daga cikin iyaye ba su damu da wannan ɓangaren ba, balle ma a ce su kula da shi su rene ta. Akwai kuma yaron da Allah ta'ala ke kaddara shi mai sauƙin fahimta ne, mai jinkirin fahimta ne, ya za ka ƙoƙari ka tarbiyyantar da fahimtarsa ya zanto kuma fahimtar tana ƙaruwa ba kamar da ba.
Mm. Na'am.
To a wannan halin idan ya kasance duk wanda Allah ta'ala ya baiwa waliccin wani yaro, kama daga wato iyaye ne ɓangarori guda biyu, uwa da uba ko, kama daga abin da ya shafi malamai ne na makaranta ko masu jagorancin a unguwanni da limanci, kama daga yayi ne ko wanda suke ɗauko ɗan da ba nasu ba su riƙe a matsayin ɗansu, duka waɗannan mas'ulun ne zuwa ga su kuma mahukunta gwamnati, wanda abu ya yi ƙamari sai ta sami ta yi amfani da iko da mulki don ta dawo da abu.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
To amma mun san cewa daman tarbiyya yana fara tun farko a ina ne? A gida.
Na'am.
To da wannan za mu gane cewa duk iyayen da suka yi ƙoƙari ko ma'abota tarbiyya da suka ba da muhimmanci a kan ɓangaren abin da ya shafi tarbiyya na gangan jiki da tarbiyya ta me ta ruhi, to babu ko shakka su ne waɗanda za su tsira a gaban Allah in aka zo tambayan su na kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati.
Mm. Mm.
Amma wanda suka ba gangan jiki muhimmanci kaɗai, shine ƙoƙari na in ga yaro na ya fita kunya, yayi fita kaya mai kyau, ya sa kaya mai kyau, yana matsuguni mai kyau, amma ɓangaren ruhinsa, gaskiyan shi da amanan shi da kunyan shi da kawaicin shi da sauran abubuwan da ake buƙata ya samu kamala da su, ban damu da shi ba, to har yanzu ban sauke amanan da ke kai da ba.
Allah. Mm.
Haka kuma wanda kuma shi yana damuwa da 'ya'yan shi ya zanto sun zama makaranta Alkur'ani, sun zanto masu kulawa da sallah, sun kanso masu ibada, amma ɓangaren cinsu da shansu yana sakaci, to shi ma har yanzu ana bin shi bashin tarbiyya.
Mm. Mm. Shi ma.
Ƙwarai da gaske. Domin ɓangarori ne guda biyu.
Allahu akbar.
Annabi ya yi amfani da kalmar ri'aya, ya yi amfani da kalmar wato ri'aya, kiwo.
Na'am.
Shin kiwo yana yiwuwa ba tare da ci da sha ba?
Mm.
Baya yiwuwa.
Bai
Baya yiwuwa ba tare da tufafi an tufatar da wannan jikin daga sanyi ba, daga zafin rana, daga yanayi na cutarwa da jiki ka iya samu in bai sanya tufafi ba. Haka akwai rashin lafiya da ka iya bujurowa, jiki baya iya mai jure ma wannan rashin lafiyan sai ya sha magani. To uban da ya kasance ko mahaifan da suka so ba su damu da ɓangaren kulawa da 'ya'yansu ba, inda za su sha ruwan da za su sha, abincin da za su ci, duk ba ruwan shi.
Mm. Mm.
Amma burin shi ya zanto sun haddace Qur'ani, burin shi ya zanto sun zama masu gaskiya.
Na'am. Na'am.
Har yanzu a musulunci ana bin shi bashin tarbiyya.
Allahu akbar.
Mu gane 'ya'yan uwa, tarbiyya ɓangarori guda biyu ne, akwai janibin ɓangaren abin da ya shafi gangan jiki, akwai kuma na ruhi. To amma kuma ɓangaren ruhin nan shine mafi muhimmancin abu.
Mm.
Shine ita ce za a mahisabi, ita ce take da ƙarshen sakamako ta wuta ko aljanna, ita ce take da tuhuma na tambayan kabari, ita ce ke da tuhuma na hisabi.
Na'am. Mm.
To wannan ruhin to ita ya kamata fa ba muhimmanci, amma ba ana nufin ɓangaren gangan jiki mai wato sakaci da shi ba. A ce idan ya kasance uwa tana ba abin da ya shafi wato ɓangaren kulawa da ibadan 'ya'yanta da gaskiyansu, amma ɓangaren abinci sai ta yi musu ƙwange, babansu ya ba da kuɗi a rage, bara a ba su diet za su gina da shi ba, to har yanzu bata zama mai ba da tarbiyya ba, ko da 'ya'yanta gaba ɗaya mahaddata ne.
Mm. Na'am.
To dole sai gangan jiki ya samu kafin ruhi shi ma zai samu ƙarfi ko?
Na'am.
Domin idan ta hana su buƙatar gangan jiki, to ruhin ma zai samu matsala.
Mm.
Saboda idan wani ya ba su kuma ya karkatar da su, sai ya zanto cewa aikin da ta yi na gina ruhin ma bai amfanar ba.
Na'am. Mm.
To sai mu gane janibin nan guda biyu shine mafi mahimmanci, wanda kuma suke da alhakin su yi wannan su ne ɓangarori guda huɗu.
Na'am.
Iyaye su ne na farko, su ne makarantar farko.
Mm.
Na biyu kuma sai waɗanda za su yi alaƙa da yara na kusa, su ne malamai, su ne amana na biyu da ke hannunsu.
Mm.
Sai yayyi waɗanda suke iya ganin ko masu shekaru a cikin al'umma, wanda mun san cewa wannan ɓangaren musamman mu nan arewaci muna da ƙarancin wato shirirwan wato na gaba da mu.
Na'am.
Amma za mu samu kudancin nan galibi suna ba wannan ɓangaren muhimmanci, sai a samu elders su zauna su yanke wani hukunci kuma ta tabbata dole kowa shi zai bi.
Allahu akbar.
To wannan mu sani fa musulunci ne ba, su ma ɓangaren tarbiyya ne.
Mm. Mm.
Sai ɓangaren jami'a wato hukuma.
To wannan shine wato shimfiɗa akan abin da shafi tarbiyya a gurguje.
Na'am.
To waɗannan zuwa ga kurakurai guda 100 kamar yadda muka yi bayani akan su za mu fara lissafawa, duk da suna da yawa.
Ɗaya bayan ɗaya. Na'am.
Malamai sun yi bincike da yawa akan wannan. Amma na zaɓi karkata zuwa ga wani babban malami daga cikin malaman Azhar wanda ake ce Muhammad Mahmud Abdallah, wanda yake ya tattaro wato bayanai da malamai magabata suke da na zamani akan tarbiyya. Duk da ɓangare ne wanda muna da ƙarancin wato karance-karance a ɓangaren abin da ya shafi tarbiyyan yara a musulunci da sauran ma abubuwan da ake buƙata wato mu sani da babin tarbiyya. Amma lallai da shi da wannan babban malamin da ake cewa Abdul'al At-Tahtawi sun yi matuƙar ba da gudunmawa a wannan ɓangaren, shi yasa na karkata zuwa ga abin da suka rubuta ƙwarai da gaske.
Na'am. Rubuta. Na'am.
To wannan abu na farko da zan yi magana a kan shi shine akwai wani abu da iyaye suke na kuskure wanda suna gani abu ne mai kyau, ba kowa yake ganewa.
Shine kuskuren farko kenan.
Abu na farko shine limadha la takunu mithla fulan, shine ka ce ma ɗanka me yasa kai baka zama irin wane ba.
To faɗin haka kuskure ne.
Faɗin haka ɗin nan, dan me baka zama karan ba, duba yayyenka ko ka duba ƙanin babanka ko ka duba yaron cousins ɗinka ko jikannanka suna kaza kai baka yi.
Ko su wane. To me kuskure a ciki?
Kuskure a nan shine mafi yawancin wannan, ni na samu waƙe irin wannan, an zo har nan inda muke tattauna, don akan zo mana da irin wannan kes, muna da ɓangaren guidance and counseling. Mahaifi ne Allah ya wadata shi, da yawa maki na yana jin mu haka.
Na'am.
Ya zo da ce yaron ya samu kanshi a cikin halin shaye-shaye matuƙa, kuma ya zanto cewa shine babban ɗan shi, abin na damun shi. Uwan tana da zafi matuƙa, shi ma uban na da zafi, amma suna mamakin yadda aka yi ɗan ya fanɗare. To lokacin da suka zo da na ce to su zo da ɗan ya zo, sannan kuma iyayen da mahaifiyan da mahaifin su zo. Da mahaifiyan da mahaifin da mahaifiyan suka zo da ɗan. Ita mahaifiyan sai da fushi tunaninta za a tattauna da ita daban kafin ɗan, sai da har yanzu bata huce na ɗanta na farko baya jin maganarsu ba.
Eh. Na'am.
Mahaifin da ya daure aka tattauna da shi. Bayan ya gama ce to zan so kuma ɗan shi ma in tattauna da shi. Da matsalolin uban ya faɗa duk tsakanin shi da ɗan shi. Bayan uban ya fita sai ce to kai yaushe ka fara shaye-shaye? Ya ce ai iyayena ba san na fara shaye-shaye tun ina secondary school ba ne. Sun ɗauka jami'an da suka kai ni a waje a nan na fara shaye-shaye.
Subhanallah.
Ya ce to me sababin fara shaye-shaye?
Subhanallah.
Ya ce wallahi ɓacin rai da ake sa ni a gida, ana sa ƙannena suna raina ni. Kullum sai a ce kai ne babban banza amma ji ƙannenka suna ƙoƙari kaza amma kai ba ka yi. Wannan ta ingiza ni. To wata ran na je secondary school, wani abokina sai ya gan raina a ɓace.
Subhanallah.
Sai ya tambaye ni cewa me yasa kullum nake ganin ka irin wannan yanayin? Sai ya bashi labarin abin da ke faruwa da shi a gida. Shi ne babba amma ba a bashi girman shi. Wani lokaci ƙannen shi ma su ake ba moto su fita da shi amma shi ba a damu da haka ba. Sai ya tambayi abu sau 10 ba a bashi ba amma sauran ƙannen shi sai a rinƙa goranta mishi kullum kullum kaza da kaza. Sai ce to ai ga wani abu da za ka yi in ka fara wannan duk abin da ake ma bara ma ka san ana yi ba.
Allahu akbar.
Shine sai daga nan ya fara shan abin da ya shafi kayan maye.
Subhanallah. Don haka in dai hankalin shi ya gushe duk abin da za a yi na wannan gorin ba ma zai ji ba.
Da abin da aka faɗa mai kenan, ya ce duk abin da za a goranta mashi bare sani ba.
Subhanallah.
Sai ce babu abin da ya taimaka mashi wurin shiga harkar nan in ba goranta mashi da ake akan wasu ba. Ya ce akwai wani ya tsaran shi ɗan wan baban shi ne. To kullum ana ba da misali da shi, yanzu ya gama karatun shi, yanzu yana ma iyayen shi kaza, yana kaza, yana kaza. To wannan yasa shi yana ji ma a zuciyar shi zai samu dama wannan yaron zai kashe shi.
Subhanallah.
Wallahi da kanshi yake gaya min wannan.
Kai da shi kuke wannan maganar.
Eh, da kanshi yake gaya mun, sai da tunda shi ake kwatanta shi zanto ma baya duniya.
Subhanallah.
To lallai wannan misalan suna da yawa ire-iren wannan abu. Wato abin da ake so shine a matsayin ku na iyaye ku gane cewa yin wannan kalmar yana kaiwa zuwa ga, yana ba da wato yana da illa ta wani ɓangarori daban-daban. Wannan da kake kwatanta ɗanka da shi, to ɗanka zai ƙyamace shi kuma zai sanya hiƙidu tsakanin shi da shi. Sai da kishi kake haɗa su, idan ka ce dan me baka zama kaza to ka haɗa kishi.
Zai sa sai ya dawo yana jin haushinsa.
Sai ya dawo yana jin haushin shi ko da ɗan uwan shi ne.
Na'am.
Da haka daga nan sai a samu fashal. In ɗan uwan shi ne ko wan shi ko ƙanin shi ne sai ya samu ya fara gaba da shi.
Na'am.
An gane daga wani lokaci kuma ya bayi zuwa ga ɗan ma ya fara tunanin zai mai da martani ga baban. Idan ya samu wani ɗan ilimi na addini ko na islamiyya wanda bai taka kara karya ba sai ya ringa cewa to ai baba kowa da irin baiwan shi da Allah ya mai. Ai Allah ya ce inna sa'ayakum la shatta. Kaga daga nan sai ya bayi zuwa ga raddi ga mahaifin shi. Wani lokaci kuma sai ya kawo rashin jituwa tsakanin iyaye da ƴaƴaye. Wato abin da ya kamata iyaye sani, La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
Mm.
Kuma da gaske ne, inna sa'yakum la shatta.
Mm.
To wannan mu gane halittan Allah subhanahu ta'ala tana da furuqul fardiyya, individual differences. Kowa na da yanda Allah ya halicce shi.
Na'am.
Ba za ka ci cewa ɗanka dole sai ya zama kaman wane ba.
Na'am.
A'a, abin da ya rage maka kai a matsayinka na mai tarbiyya ka gano menene matsalan wane.
Na'am.
Misali, ko a makaranta muka zo mu ba da shawara akan a rinka ba da result ga na ɗaya ga na biyu.
Mm.
Wani lokaci to gwara kowa a identifying menene bai wanda Allah ya mashi, sai a bashi sakamako a kai. Domin idan ana sa irin wannan sakamakon a haka, to babban abin da yake gadawa kawai shine gasa ba tare da samun sauyuwa akan ɗabi'u da halaye ba.
Na'am. Na'am.
To wannan suka ce lallai yana daga cikin kuskure na farko shine ƙoƙarin comparing ɗanka da ɗan wani, ko comparing wani ɗa da wani ɗa, ko da mamansu ɗaya babansu ɗaya, ko in ma aka samu matsala ɗakin su ba ɗaya ba, daga nan ka buɗe wutan wato abin da ya shafi saɓani da hassada kenan da rashin jituwa.
Mm. Mm. Subhanallah.
To lallai wannan ɓangaren mu gane cewa 'ya'yanmu shine mu zaburar da su akan abin da muke so su zama.
Subhanallah. Na'am.
Shine kada mu comparison ɗin kawai, muna so ka zama kai ma ka dage ka zama ka zamana shikenan. Amma haɗawa tsakanin wane da wane shine malaman tarbiyya suka ce wannan yana kunna wutan hikido a tsakanin zukatan 'ya'ya, sashin su da sashi.
Mm. Mm. A ce mutum me yasa ba zai zama?
To kuma wannan kuma bai sa yaro ya zabura ya yi, domin zai yi tunanin ai ko ya yi dan wani ya yi, da haka ba zai zabura ya yi wannan abin da ake so ya yi ba.
Eh. Haka. Kuma ana jifan shi da gorin me yasa ba zai zama kamar wane ba kullum.
Kullum ana cewa wane, to zai ce wanan nan wai shi kaɗai ne mutum da za a ringa gwama shi da shi.
Na'am.
To wannan na daga cikin kuskure da ya kamata mu gyara. Abin da ya kamata mu ce kawai duk abin da muke buƙata 'ya'yanmu su zama, to mu ne za mu sa su su zama.
Mm. Na'am.
Bakin alkhairi da za mu furta musu, addu'a da za mu taya su da shi, sa'an nan kuma shiryar da su da za mu yi.
Mm.
Kan mu manta Allah ya ba mu su, za mu iya sarrafa su, mu ne muka yi sakaci suka zama haka. Sai dai wata jarabawa da Allah ke yi, wannan kuma ba a sa shi a misali.
Na'am.
Amma asali in ɗanka kaga ya zama mutumin kirki, ƙoƙarinka ne.
Allahu.
In ya zama mutumin banza, shi ma rashin ƙoƙarinka ne. Wannan shine asali. Amma abin da ƙaddara ta kawo wannan ko ba za ka kafa hujja da shi ba, wanda mun san cewa ba a kafa hujja da ƙaddara.
Mm. Wannan ƙaddara ce.
Wannan ƙaddara ce wa ka santa ba. Idan ka ce haka Allah ya ƙaddara, sai a ce maka ina ka gano a lauhil mahfuz haka Allah ya ƙaddara?
Na'am.
Kaga ba za ka iya ba da amsa ba.
Na'am.
To wannan na da muhimmanci matuƙa.
Mm.
Mu gara to abin da za mu ce shine ko da kai malami ne ko iyaye ne, ka dage kai ma ka dage ka zama ka zamana. Ka dage sakamakon ka tafi haka.
Mm.
Amma wannan gwamawan to yana hura wutan fitina a tsakanin 'ya'yaye.
Na'am.
Allah ya ba mu ikon kiyayewa.
Amin. Na ɗaya kenan, saura na biyu.
Na ɗaya kenan. Abu na biyu shine sakacin wasu shekaru na tarbiyya masu mahimmanci, wanda da yawa iyaye a nan suke ɓarar da tarbiyyansu.
Mm.
Mun san tarbiyya akwai wacce ake yin ta kafin ma a haifi yaro ko?
Na'am.
Wannan kafin a zo, wato tarbiyya wacce take ma'anawi kenan, wacce take za ka yi ta kafin ma ka haifi yaron.
Na'am.
Shine tarbiyya ta gado ko? Wannan ba ita muke magana a kanta ba.
Mm. Na'am.
Tarbiyya ta gado ita ce maganan tsatso, maganan asali, maganan wanda za ki aura ko wanda zan aura, ina so ɗana ya zama irin ta.
Na'am. Mm.
Wannan ta gado ce ko? Tarbiyyan gado ba a kafa hujja ita, daman yin ta ake. Sanda za ka yi aure sai ka ɗauka wannan matan za ka aura, za ka so ɗanka ya zama irin ta sak.
Mm.
Idan ka ce kai baran so ba, to ka san bata dace ka aura ma 'ya'yanka ba. To wannan ɓangara ce ta gado.
Allahu akbar.
To amma ɓangaren yanzu an riga an haifi yaran.
Mm.
To wallahi shekaru, wasu shekaru da muke sakaci da su, to shi yake kawo taɓarɓarewar tarbiyya, wanda kuma tun a nan ne ake tarbiyya a gama ko?
Na'am, haka.
Wannan shine shekara ukun farko na yaro a rayuwar shi.
Na'am.
Shekara 1 zuwa 3. Malamai suka ce wannan shekarun shine shekarun tarbiyya na fari, wanda kuma duk abin da aka dasa ma yaro shi da shi zai tashi. Kawai kaka ma kankanta, kaka raina abin da zaka iya faɗi masa lokacin da zai kama mama bismillah, ka cire masa alhamdulillahi, zaka ɗauke shi bismillah, subhanallahi in yana kuka, alhamdulillahi.
Mm.
Wa'innan 'yan azkar ɗin da kake yi lokacin da kawai ji yake amma bai iya sauraron komai ko ya maimaita.
Mm. Na'am.
Wannan shekara farko zuwa shekara na biyu lokacin da ya fara mamura magana ko? To wannan shekara na biyu kenan.
Mm.
Zuwa shekara 3 lokacin da za ga yana magana bakin shi ya buɗe. To wannan shekaran zangon tarbiyya na farko kenan.
Na'am.
To kuma sai shekara 3, 4, 5, 6.
Mm.
Wannan kuma shine shekarun tarbiyya zango na biyu.
Na'am.
Wanda yake lokacin za mu ga 'ya'ya suna yawaita tambaya. Baba meye wannan? Mama meye wancan?
Mm.
Za ta shiga bayi, ta san bayin amma za ta tambaya mama zan shiga bayi. Idan uwa ba mai kulawa ne sai ta mata tsawa, dan kaza kazan ki ga ba bayin a gaban ki ba kaza kaza.
Na'am. Na'am.
Ko kuma ga abinci a gaban shi sai ya ce me? Ya ce zan ci abinci.
To wannan tambayan da yaron nan fa yake maka, fitran da Allah ya ɗora shi akai yake so ka faɗa masa.
Allahu Akbar.
Wato zan shiga bayi, to shikenan yi bismillah, ka ce bismillah Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'is. Shiga da kafan hagunka. Abin da yake so in ka je ka je ƙasa ƙasa, kada ka bari fitsarin ya taɓa maka jiki, kada kai kaza. Wannan ladduban yake so ki faɗa masa. To in kika faɗa masa ya riga ya riƙe. Haka ga abinci a gaban shi, zan ci abinci mama, to ba ga dan kaza kazan ka ba ga abinci ba.
Na'am.
Aksarin mata haka suke ko, sai a ɗora mai zagi.
A ɗora mai zagi.
A abin da yake so, mama faɗa min fitran da Allah ya ɗora ni a kai shine in yi bismillah ko in ci da hannun dama, in ci na gabana, kada in yi kaza in yi kaza.
Na'am.
Wa'annan ladubban yake so ki faɗa mashi.
Na'am.
To hatsarin gaske da iyaye suke wanda suke kashe 'ya'yansu lokacin da suka shekara 30, 40, 60 har 50 ba za su more su ba, shine idan ba kya faɗa masa tambayoyin da yake maki, to lokacin da kike buƙatan kuma shi ya faɗa maki rayuwan shi ba zai faɗa maki ba.
Na'am.
Saboda lokacin da zai kai shekarun da zaki so ki more shi, to ba zai faɗa maki ba, sai dai ki ji ya yanke wata shawara ko yayi wani abu, ai ni ban ma san yayi ba, ɗanki ne. Saboda me? Wannan shekarun bayan nan na 3, 4, 5, 6 da yake tambayan ki kike masa tsawa, to a nan ne zaki dasa masa tarbiyyar da in ya kai 30, 40 ba zai iya yanke hukunci ɗaya ba sai ya nemi shawaranki, ko da kina bangon duniya ne.
Na'am. Allahu Akbar.
To waɗannan shekarun da muke sakaci da shi, da yawa iyaye suna ganin shekaru ne na wasa, a kai shi park, a kai shi wuri kaza ya wasa, a kai su wuri kaza a zai a sha kaza. Ba fa shekarun wasa ba ne kaɗai, wasan na daga ciki, amma wasa wani ɓangare ne a cikin ɓangarori ɗaruruwa da ya kamata yaro a dasa mashi a wannan lokacin. Shine abin da Bahaushe yake cewa ice tun yana ɗanye ake me ake tankwara shi ko. To daga shekara ɗaya, da shekara 1, 2, 3, 4, 5, 6, malamai suka ce an gama tarbiyya.
Zuwa shida.
Zuwa 6. Duk wata tarbiyya da ga mutum ɗan shekara 50 na yawan ɗabi'a da hali, 60, 70, 30, 40, duka a wannan shekarun ya taso da shi.
Na'am. Na'am.
Suka ce amma daga shekara kuma wato 7, 8, 9 har zuwa 12, shi wannan shekarun kuma na bita da murajan abin da ya koya ne. In akwai sauran wani abin da bai yi ba to a gyara masa, in akwai abin da bai gane ba a masa. Wato a wannan shekara 6 zuwa 12 suka ce na gyaran tarbiyyar da aka yi daga shekara 3 zuwa 6 ne, ko kuma da shekara 1 zuwa 3.
Wato su wannan shekara shidan zuwa uku ɗoraya ce ga abin da aka yi.
Aka koya a shekaran baya.
Na'am.
To ba a wasa da su wa'annan shekarun. Duk abin da baka so ɗanka ya taso har ya balaga aka ya girma ya zama dattijo a kai, to suka ce daga shekara 3 zuwa 6, daga shekara kuma 7 zuwa 12 ka gyara masa duk kurakuran zai iya ɗauka. Da ya kai teenage age, sha kazan nan, 12, 13, 14, 15, sha, da wannan kuma shekarun girman kai da jijji da kai da nima na yi karatu na san me ya kamata kenan. Mata za su ba ku labarin yadda suke fama da 'yan mata a wannan shekarun daga shekara 12, 13, 14.
Na'am.
To sai mutum ya ƙoƙari ya ribaci wannan shekarun. To sakacin waɗannan shekarun masu mahimmanci a tarbiyya, duk abin da kake so yaro ɗauro a kai a wannan shekarun za ka ɗaura shi. In kai sakaci har ya wuce, to lallai jirgi ya riga ya tashi da kai kenan.
Ya wuce nawa?
Ya wuce shekara 12.
Na'am.
Suka ce daga shekara 3 zuwa 6 a gama tarbiyya, daga shekara 6 zuwa 12 wannan kuma a yi ɗoraya, a yi gyara, a duba inda yake da matsala. Shi duk abin da ke so ya canza zai canza a wannan shekarun. Gaskiyan shi, amanan shi da sauran shi, jarintakan shi, ƙarfin halin shi, dagewan shi, ƙoƙarin shi, sadaukarwan shi, son addini, son ibada, son mutane, zumunci, kunya da sauransu, duk abubuwan da ke so ya zama, in dai kaga illa to zaka iya gyara masa a wannan lokacin.
Na'am.
Shi yasa babban abin da ake so a wannan lokacin shine ya zama cewa akwai kyakkyawan alaƙa tsakaninka da yara a wannan lokacin. Kada ka sake wai ka bar hannun 'ya'yanka a wannan lokacin a hannun wasu, ya jawo su a jiki.
Wato mutum ya jawo su a jiki.
Kaga zaka nuna yadda ake asaran yara wurin barin su a wurin masu aiki a wannan shekarun.
Na'am.
Zaka a wannan shekarun ma ake barin yara a wurin wasu.
Allah.
Wani ma za ga cewa ba za ka so ɗanka ya zama irin shi ba, amma kuma ka bar ɗanka a wurin shi, duk abin da ya ɗora shi akan haka zai tashi. To a wannan shekarun babban abin da ake buƙata shine iyaye ya zanto suna da kyakkyawan alaƙa tsakaninsu da yaransu, wurin jin maganganunsu da kaiwa da komowansu da abin da suke so da abin da ba sa so, su sa su a gaba. Sannan a wannan shekarun abu na biyu da ake buƙata mafi muhimmanci a gurguje shine ya zanto kana magana da 'ya'yanka suna ganewa a shekarunsu.
Na'am.
Wato duk abin da ke so ka ɗora musu, ka ɗora su a kai a wannan shekarun, ka masu bayani filla-filla su gane. Ba wani kawaici wa cewa yara ne ba yanzu ba, ba za ba. Duk abin da suka tambaye ka, ko ganin ki suka yi da ciki suka ce mama me yasa kika ciki nan, ba su ansa.
Me hikimar haka?
Eh, a lokacin idan baka ba su ansa ba, to babban abin da zai haifar shine za su daina tambayan ka. To wannan daina tambayan na ba alkhairi ba ne gare ka. In suka girma, to duk abin da ya kamata ka sani game da su ba za su faɗa maka ba. Daga cikin illan shi kenan.
Na'am. Shi ne babban illarsa.
Sannan abin da ake cewa ba wai ka ba su amsa dole ya zama ya daidai da tambayan da suka yi ba. Kana masu iya masu uslubul Hakim.
Mm.
Ko su tambayi wani abu sai ka ba su amsan wani abu daban.
Na'am.
Eh, kamar yadda suke tambaya game da jinjirin wata ko? Yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu.
Mm.
Kaga tambayan su suna tambayan wani abu ne daban, sai aka karkata da tunanin. To ya tambaye ki ya aka yi cika yi ciki, sai ka ce saboda na samu cikin kaninka ne, shikenan aikin bashi amsa. To amma kace tafi can ka cika tambaya da kaza kaza, to wannan kin dan ƙofar da shi.
Na'am.
To zai iya ganin sharrin da ya kamata ki ji ma bai faɗa miki ba nan gaba.
Mm. Allahu akbar.
To shine hikiman a wannan lokacin a rinka ba su amsa, kuma a yi samu kyakkyawan alaka da su, sa'an nan kuma a rinka magana da su sosai, suna faɗa kana faɗa.
Mm.
Kyan shi ma ko mun yin abin da ka rena na ilimi to ka karantar da 'ya'yanka.
Allahu akbar.
Duk abin da ka je ka ji wa wa'azi ko majalisin nan ka buɗe ka ɗan ji kalma ɗaya biyu, to gobe kai ma ka buɗe naka majalisin tsakaninka da yaran ka faɗa musu.
Mm.
Kaka ce wa ai kai ba malami ba ne har yaran ka su gane. Duk abin da Allah ya sanar da kai ko ɓangaren sana'anka ne, kai injiniya ne, likita ne, to zaune da 'ya'yanka faɗa musu wani abu na baiwa da hikima da Allah ya baiwantar da kai akai. Suka ce ana son magana a wannan lokacin.
Na'am.
Abu na uku da ake buƙata a wannan shekarun kuma shine ya zanto cewa kakka bari 'ya'yanka su ga wani abin da kake yi ba mai kyau ba, sun san kuma ba mai kyau ba ne.
Zai zauna musu.
Zai zauna musu.
Subhanallah.
Domin a tarbiyya bil qudwa shi min ahammi tarbiyya. Tarbiyya na abin da yaro ya ga baban shi da maman shi na yi, duk duniya ba abu mai kyau a wurin shi irin wannan.
Mm.
To ka iya bakin ƙoƙarin ka cewa kai cooperating da abin da kake faɗa ma 'ya'yanka, kai baka yin akasi. In kuma za ka yi akasin ka ɓoye ka su sani.
Mm. Na'am.
Duk wani abin da kake mara kyau a wa'innan shekarun kada ka bari 'ya'yanka su tabbatar da kana yi. Ka kiyaye kanka daga ƙarya da rashin gaskiya, duk abin da zai tozartar da kai su san cewa kuma abin ba daidai ba ne, babanmu na yi ko mamanmu na yi.
Mm.
To a wannan shekarun ana so iyaye su kiyaye matuƙa. To abubuwan nan guda uku shine kyakkyawan ya zama akwai alaƙa tsakaninka da yaranka matuƙa.
Allah.
Ka ware wani lokaci da yaranka zauna da su, ka san rayuwarsu san naka.
Na'am. Mm.
Sannan kuma ka rinka magana da su na ba su umarni da hani da shiryarwa da wa'azi da duk abin da ya shafi shawarar rayuwa ka faɗa musu.
Na'am.
Musamman ɓangaren mata. Musamman ɓangaren mata a wannan shekarun ki faɗa masu zamantakewan aure. Don babban kuskuren da iyaye suke yi, wai sai ran da za a aurar da yarinya ce zo in maki nasiha, nasiha me zaki mata? Ai kin ga mata nasiha na alaƙan da ta gani tsakaninki da babanta.
Na'am.
Duk wani abin da ta ga kina yi da babanta shine nasihan da zaki mata, kuma kin gama yin shi.
Mm.
To da haka a wannan shekarun duk zamantakewan aure saɓani duk a ɓoye. Kada a bari 'ya'ya su san cewa ana saɓani, ana faɗa, ana doke-doke, ana zage-zage.
Mm.
Duk waɗannan abubuwan a wannan shekarun akwai buƙatan cewa a kiyaye, domin yaran suna rikodin kuma suna ɗauka. Kuma aksari abin da za su yi kenan.
Masha Allah.
Haka ɓangaren abin da ya shafi harkan abin da ya shafi girke-girke da sauransu.
Mm.
Ko da kin yi wani abu ba daidai ba a gaban 'ya'yanki, an jima ki ce musu abin da kuka na yi ɗazu kuskure ne, wato kuskuren shaiɗan ne ya ja ni na yi, ba daidai ba ne, ku kar ku sake ku gwada.
Mm. Na'am.
Wannan na da muhimmanci a wannan shekarun. To ya zama waɗannan shekarun iyaye a yanzu suna ganin shekaru ne kawai na kai yara park ko wurin wasa da sauransu. To wannan babu ko shakka yana cikin tarbiyya, amma lokaci ne ya kamata a girka yara da aƙida mai kyau da aiki mai kyau, a sa masu sadaukarwa da tako da sauransu.
Na'am. Mm.
To wannan na da muhimmanci matuƙa.
Na'am.
Sannan kuma gaba na gaba wanda shine na uku shine cewa kai yaro ne.
Na'am.
Wato yaro zai zo da wani fikira, zai zo da wani tunani, sai ce kai ai yaro ne ƙarami. To wannan dan kwafarwa ne.
Mm, haka ake cewa.
Kalman nan, yin amfani da kalman nan, to yaro zai ringa ah to ni ai ƙarami ne, duk abin da na ga dama in kenan. To a wurin tarbiyyan yara ana mu'amalatin yaro mu'amala ce ta babba, shine kai yayi ko yayi. Duk abin da zai iya yi to a bashi dama yayi, ka a ce ai yaro ne bai kamata yanzu ba. Ko sallah ne ka taso ɗanka za ka yi sallah, shi ma ka tashe shi ya sallah, kaka ce ai yanzu sanyi ake ƙyale shi ya ɗan kwanta. Sai da an jima in lokacin makaranta yayi za ka tashe shi ya tafi makaranta.
Na'am.
To dan me ba za ka tashe shi ya sallah ba?
Na'am.
Haka za ka je karatu, ɗanka shi ma yana buƙatar ya je karatu, kaka ce a kai zauna ni bari in tafi, a'a. Duk wani abin da ya dace kake gani alkhairi ne, to a kaka ce yaron a yau ƙarami ne ƙyale shi ba yanzu ba. A'a, to wannan shi ma yana da muhimmanci, wato mu daina amfani da kalman ƙaramin yaro kuma mu hana yaro ci gaba.
Mm.
To yaro zai taso har ya kai shekara 30 a matsayin shi shi ƙarami ne, shi ƙarami ne, shi ƙarami ne.
Mm.
To wannan yana da muhimmanci a ɓangaren abin da ya shafi tarbiyya. Abu na huɗu shine isti'jal.
Na'am.
Wato shine gaggawan samun sakamakon tarbiyya yanzu yanzu.
Da yawa iyaye suna kuskure, suna mu'amalantar yaransu kamar mu'amala ta mai hankali mai shekaru baligi. Kai ma idan kai muraja'ar rayuwanka ta baya, akwai abin da mahaifinka kila ya fama da kai baka iya daina ba, amma yau ka haifi yaro shekara 1, 2, 3, wai kai dole sai ya daina kaza yanzu yanzu nan. Ai ta koke koke, ai ta dukan yara, ai ta kawo ƙara, a kira wannan, har yanzu bai fa daina kaza ba. Ba a son kai gaggawar ganin sakamakon tarbiyya. Wato wani aiki ne wanda za a yi shi iya tsawon rayuwa. To wani lokaci gaggawa ma yaro da ake, domin wani lokaci yaro na canzuwa da shekarun shi, development age. Akwai shekarun da yaro zai canza saboda shekarun shi.
Na'am.
Akwai yaron da in yana ƙarami baya jin magana, amma da ya kai shekarun balaga za ga ya sauya automatic, ya dawo mai jin magana. To duk yanda kai da shi ba zai zama mai jin magana ba sai ya kai wannan shekarun. Akwai yaron kuma da ya taso tun yana ƙarami da ya tako a haka yake, amma kuma ya kai shekarun balaga sai ya canza. Duk haka yana faruwa.
Allahu.
Akwai zangunan shekarun yara waɗanda suke canzawa lokaci bayan lokaci. To gaggawa da muke musu musamman a makarantu ko sai ga an kai yaro har yanzu yaron nan bai iya kaza ba, har yanzu bai iya rubutu, har yanzu. Kuma malamai suna iya bakin ƙoƙarin su, kai ma kana iya bakin ƙoƙarin, in dai ba akwai wata matsala tsakanin makarantar da malaman ko yanayin aikin ko yanayin wani abin da ya shafi kula da yaran ba, bai kamata kai gaggawan cewa har yanzu ban ga sakamako ba.
Na'am.
Domin abin da kake so ka gani daga yaranka, to wani lokaci ba zai bayyana ba sai bayan wani tsawon lokaci ma ka manta ma da shi. To lallai al-istijal, gaggawa da neman sakamako yanzu yanzu na tarbiyya yana daga cikin abin da ke hana yara, wato yana sa yara su zama makaraita ma.
Na'am.
Tunda babanmu kullum abin da yake so mu ji, ya ji cewa ga kaza ne, to mu faɗa mashi kazan kawai ƙyale mu. To sai zanto yara sun ma fara tunanin ya za su yi ƙarya su fita daga tuhumar mahaifinsu ko mahaifiyansu. Da in suka faɗa mashi gaskiya zai tuhume su, zai kyare su, zai dake su. Da haka bari su raɓe su faɗa mashi abin da yake so ya ji.
Eh, abin da ba gaskiya ba.
Tunda shi yana so ya ji kaza ne, bari ma su faɗa masa.
Na'am.
To kullum iyaye su bi a hankali wurin ganin canjin yara. Ɗanka ya tarbiyyantu da wani tarbiyya mara kyau, kila ya fara ƙarya ko ya fara rashin gaskiya ko ya fara ɗan ɗauke-ɗauke da yara suke yi ko wani abu, kai ta kuka, kai ta tashin hankalinka, kai ta duka, kai ta kaza. To waɗannan abubuwan, domin wani lokaci iyaye abin da ba su gane ba, ɓacin ransu ko mun ƙanƙantar shiga yaransu yana tasiri a rayuwar yaransu.
Allah.
Ɓacin rai da muke yi akan 'ya'yanmu, in dai muka saba da shi, to wannan yana taɓa gobansu. To ba a so ma ka saba da ɓata ranka akan yara. Duk yanda aka ga tarbiyyantar da kanka in ka yi ba daidai ba, to ka nuna, ka danna zuciyanka, mashi fatan alkhairi, ka mashi addu'a ta shari'a, kuma ka kwantar da hankalinka. Amma akwai waɗanda za ka ga kullum cikin kai kukan yaransu suke.
Na'am.
Su kira wannan, ta kira mamanta, ta kira kakanta, ta kira yayyinta, wane fa yau har ₦20 nan ya ɗauke min, nan ma 100 ya ɗauke min. To wannan kalmomin da muke renawa na yawan ɓacin rai da kai kukan yaranmu, to fa yana dawowa ya taɓa rayuwarsu. A maimakon mu ga sauyi mai kyau sai mu ga sauyi mara kyau. To wannan na daga cikin gaggawa, yana daga cikin abin da yake janyo taɓarɓarewar tarbiyya matuƙa. Yana sa yara su yi ƙarya, yana sa su ɓoye maka abin da ke cikin zuciyarsu su faɗa ma wani. In kuma suka faɗa ma wani na iya ba su gurguwan shawara, kuma daga nan ya ɗora su akan hanya mara kyau.
Na'am.
To wannan yana daga cikin kuskure da malamai suka ambata a tarbiyya. Na biyar shine alhimayatu za'ida, shine tsananin sa ma yaro tsaro ta wuce iyaka.
Na'am.
Wannan ɓangaren ya taɓa tarbiyyar yara sosai matuƙa. Muna da misalai da yawa akan wannan. Kaga yara an sa musu takunkumi ko nan da nan ba isa ba su je. To a lokacin za su yi wani tunanin wani dabara nasu. Wato wanda yake cin ribatan yara shine wanda zai yi kaman ya gafala bai san me suke ba, amma yana bibiyan su sau da kafa.
Na'am.
Ɗanka ya dawo sanda zuwa ya ajiye kanshi, bai san ma in ya ajiye ka a makaranta kana bibiya kaga ya ɗauko pencil ɗin da ba nashi ba. Shin takardun nan duka wanda ka siya mashi ne? Ya ɗauko shafuna wanda yake ba nashi ba. Duk wa'annan abin kana musu. Aljihun shi yana bacci duk kana sa ka duba meye ba nashi ba. To ya fi kafi cin riban yaranka akan kuma ya gano ka sa mai ido 100%. Akwai iyaye da suka sauya akan wannan, akwai yaran da suka sauya akan wannan. Suka ce ai ka san babanmu ko nan da nan in yana nan daga zagi sa ina zaki dan kaza kazanki, ya sa ma 'ya'yan shi mata tsaro, amma lokacin da baya nan za su shiga yanda suka ga dama su fita su yi abin da bai taba tunani ma za su yi ba. Da za a faɗa masa masu ya mutu saboda baƙin ciki, saboda tsananin tsaro. To ba laifi ba ne kai muraƙaban yaranka, to amma kada ya zanto ka zama kaman wani jami'in tsaro a kansu. Akwai buƙatan ka ɗan ba su sarara amma kana kulawa da su. Akwai buƙatan ai da Annabi Sulaiman ce ku mai kiwo ne, ai an san mai kiwo me yake ko? Ai ba yana zarge duk dabbobinsa gaba ɗaya da igiya ba ne yana riƙe su, da sun je wani wuri ya janyo su.
Na'am.
Haka yake, ai sakin su yake, sai ya ga su ga shingen da ba nasu ba sai ce kai kai ku dawo.
Allahu akbar.
To kai ka sa ba yanka takunkumi ba inda suke iya kaiwa, ba sa sarara ko ta ko ina, komai sai abin da kake so. To ƙarshe tunaninsu zai zo ya ba su wani abu daban. To da haka sai su dinga cewa mai gadin nan yaushe zai bar gadin nan ne.
Shi mahaifin shi ne ko mai gadi?
Mahaifin shine mai gadi. Sai su sanya maka suna mara kyau, sai su fara tunanin cewa ka addabe su, ka takura musu.
Na'am.
A'a, ana so ka ba su dama su gane cewa wannan fa soyayya kake musu. Kar su ɗauka a matsayin takura, kar su zama a matsayin matsi, kar su ɗauka a matsayin wani abu ne yake sa musu takunkumin da baka so komai ya same su.
Na'am.
To wannan babu laifi iyaye su tsayu da mas'ulan da Allah ya ɗora musu, amma kuma babu ko shakka akwai buƙatan su rinƙa sara suna duban bakin gatari. Suka ce idan yaro aka sanya mai tsaron da ya wuce gona da iri, komai me kake, ina za ka je, kaza kaza, wa'innan abubuwan ta ko ina yaro zai tashi da wani fargaba.
Na'am. Tun safe ya fito har yamma yana
Ko a aji malami ba zai samu nishaɗin shi ba. Galibi in ka bi ajujuwa da kake karanta, in ka ga yaro baya participating a aji, baya walwala, in ka bibiya a takure yake a gida, a takure yake.
Na'am.
To kuma ba za ka samu daman ka rinka jin maganganun sai da akwai wanda da ya fito zai shigo gida shikenan duk yara za su natsu, ko baka yi niyan bacci ba za ka yi bacci.
Allahu
To dan surutun da suke yi kana jin sun nan, a nan za ka tsintsinci kalmomin da suke yi mara kyau da mai kyau.
akbar.
A kan naka tsinci firansu da abokanansu a makaranta, a nan za ka ji me ake musu a makaranta.
Allahu.
To baka ba su dama suna fira a gabanka ba, baka ba su dama kana jin koke-kokensu ba, to babu ko shakka za a samu akasin abin da kake tsammani.
Allahu akbar.
To wani lokaci kuma yaro zai taso da tsoro matuƙa, zai rinka ji ba wani abin shi da zai iya, tunda an sa mashi tsoro tun a gida, da haka ba a yarda da shi ba.
Eh.
Zai ji to ai shi tunda baban shi ma bai yarda da shi ba, maman shi ma ba ta yarda da shi da ita ba, to duk duniya ba ma wanda zai yarda da shi. To wannan na da mahimmanci mu kiyaye. Wani lokaci yaro sai ya zanto cewa ba ya ɗaukan mas'ula. Shi zaka samu wani babba a gida mahaifin ya rasu, amma babu wanda zai yi tsayuwa da al'amarin baban a gidan, sai da baban bai gina wani irin shi ba, bai gina wasu wanda za su tsayi da al'amuran gidansa ba, sai da shi komai shi zai abin da ya ga dama ake yi.
Allah. Eh.
Akwai lokacin da ku ce ku zo mu zauna, me kuke so a yi yau? Su rinka jin wannan, a ba su wata 'yar dama su faɗi abin da suke so, su faɗi ra'ayinsu, su ba baban shawara, su ba maman shawara.
A ba su wata 'yar dama.
To wannan na daga cikin abin da ke sa ka gogar da wasu wanda za su tsaye da gidanka ko bayan baka.
Allahu akbar.
Abu daga cikin illan wato takura yara wuce gona da iri, wato yana haifar da rashin ƙudura ta ibda'i. Shine yaro ba zai iya wani tunanin kawo wani abu daga bai wanda Allah ya mai ba, zai tsaya inda iyayen shi suka aje shi, abin da suka ɗauke shi kawai shi zai.
Na'am.
Da haka tun yana yaro haka taso da shi, firamare ma ko ya ce ga makarantar da ya fi so ba za a kai shi ba, sakandare ma ga inda yake tunani ba za a lura ba, ya je jami'a ma a ce ga abin da dole za ka karanta ko da bai so ba zai iya ba.
Kuma akwai halin da za su saka shi a makaranta.
Kuma akwai halin da za a masa. Duk wannan abin gaskiya ba musulunci ba ne. Wato ana buƙatar iyaye su gane wani magana na human right a musulunci dama asali yake, sai dai su sun kawo da fikira ce ta daban. Amma lalle 'ya'ya suna da 'yanci na a ba su dama a rayuwarsu su yi tunani, su yi la'akari, su kuma faɗa abin da suke so su faɗa, sai dai idan sun yi daidai a daidaita su. Musamman daga shekara 12 nan da ake magana, daga wannan shekarun fa ka bar takura yaro. Idan kana takura yaro a wannan shekarun dole sai yayi abin da ake so shine a zauna a teburi. Shine mama ka sa maman in ma ce ta kai shekara 12, 13 tana da wani ra'ayi ko kaga ta fara ɗabi'a mara kyau, a kawo tebul a zauna, ke ma zauna, kai ma zauna, kawo mana shayi mu tattauna wai me yake faruwa ne a gidan.
Na'am. Allah.
Ba magana wai ɗa da uba, sai da idan ka buɗe ƙofan jayayya tsakaninka da ɗanka to ba zai taɓa ganin girman ka ba.
Na'am.
Iyayen da kake ja ya ja, iyayen da zai rinka saukar da me girman shi a wurinka, girman ka a wurin shi ko? Haka za ga wasu iyaye, musamman iyaye mata, sun fi irin wannan kurakuran. Ɗanki ke da ke kin san yadda Allah ya yi shi, za ki ba ta umarni ki yi, ta kin san cewa abin da za ta yi da abin da ba za ta yi ba, amma tana kina gaban ƙawayenki da haka kina ba ta umarnin da kika san za ta iya saba ba ki taimake ta ba. Sai da kin san cewa ba za ta yi wannan abu, amma yanzu kina nuna iko na uwa sai ta yi abin a gaban wa, a gaban ƙawayenki ko ƴan uwanki. To da kuma ta saba ta ƙi yin abin nan, to kin ga da ku biyu da ita ne kika san cewa ba za ta yi ba, yanzu fa duniya ta san me ba za ta yi ba.
Na'am.
To wani ya buɗe baki kuma a ciki ya faɗa alkhairi ko sharri da ita zai bi ta.
Da gudu.
To dole mu lura da irin yadda za mu amalanci yaranmu. Akwai shekarun da in sun kai wala tsakaninmu da su sai dai shawara, gobe ma jibi. Ba ana cewa an gama ba kenan, domin istijal din shine yanzu mun zauna da ita har yanzu tana cewa ra'ayinta kenan. A'a, gobe ma a zauna ki gamsar da ita da hujjoji ba da iko ba.
Na'am.
Ta faɗa, to me yasa kike son kaza, ko me yasa kake so kai kaza? Ni ina gani kaza, ga hujjojina, kai ma to ga hujjojinka.
Mm.
Ba laifi ba ne tsakanin ɗa da uba ai wannan zaman.
A tattauna kuma cikin ladabi da biyayya.
A tattauna cikin ladabi da biyayya, wato kana koya mashi wani yanayin da shi ma zai mu'amalanci jikokinka ne lokacin da ya samu, wanda kuma shine nasaranka a rayuwa.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
To wannan na daga ciki. Abu na ainihin abin da ya shafi na shida shine adamul istima'il lil abna, shine rashin sauraron maganganun yara. Wallahi kun ga
Na'am. Kamar yaya rashin sauraron maganarsu?
wato yaro ne zai zo yana faɗa maka wani abu, ce ka tafi ka bani wuri, ban so in ji komai, kai komai naka shirme ne. Ko ya zo ce wai mama kaza kaza, ce tafi ka bani, ka cika surutu.
Mm.
Ko kuma yaro kana aji a matsayinka na malami zai kawo maka ƙaran yaro, sai ka ce ku tafi ku ba, ko ka dake su gaba ɗaya sun dame ka. Wannan shine kuskure mafi girma, shine rashin ba yara attention. Galibin yaro in ka ga beji a aji, to galibi malamin bai bashi attention ba ne.
Mm. Na'am.
In ka ga yaro beji, ko dai ba a bashi power ba, yana buƙatan matsayi ne ba a bashi ba. Kila shi yana da jin a bashi monitor a aji kuma ba a bashi ba, da haka zai ta rashin ji. Amma da ka bashi monitor an zauna lafiya.
Allahu akbar.
Ko allo ko alli ne kace kai zaka rinka riƙe min daga yau, shikenan an zauna lafiya.
Eh, ya dai samu muƙami.
Duk ran da kace zaka anshi abin nan a hannun shi, to shikenan zai natsu.
Mm.
To gano irin waɗannan matsalolin shine abin da ya kamata mu rinka sauraron maganganun da 'ya'yanmu suke. Ku lura ai da Allah ya ba da misalin waɗanda suka yi magana a tsimman goyo, babban misali ne.
Mm.
Yara ne jarirai fa suka yi magana a tsimman goyo kuma iyayen suka saurare su.
Na'am. Allahu
Kaga wannan na nuna cewa ana so a nuna maka 'ya'ya fa ba mahaukata ba ne, kuma Allah na baiwantar da 'ya'yanka ta inda lokacin da ya ga dama, ba zai jira sai kai naka ba.
Mm. Allahu
To wannan na da muhimmanci mu rinka sauraron 'ya'yanmu. Wani lokaci maganganun da suke yi shi yake alamta rayuwarsu ta jiya da ba mu sani ba, shi yake alamta rayuwarsu a makaranta.
Na'am.
Akwai yaran da in suka dawo makaranta ga suna tafiran malamansu da abokanansu da abin da suka yi aji. Idan iyaye ba sa sauraron su, ba sa ji, to abubuwa da yawa zai kubuce ma iyayen na wanda ba sani ba ko? Tunda da yaran sun je sun yi mu'amala da wasu yara a waje, sannan baka saurari firansu da tattaunawansu ba, to wannan zai bayi zuwa ga idan suka samu wato wani yanayi na canzuwan tarbiyyar da ka san su, har abin su ya taɓarɓare ma ba za ka gane ba, sai ya zama yayi worst ta yadda ba za ma ka iya ɗinke shi ba.
Mm. Allah.
Amma in kana ba su dama, kana jin maganganunsu da abin da suke so da abin da suke firantawa a gida, to wannan babu ko shakka zai taimake ka wurin gane halayensu a lokacin da ba sa tare da kai, musamman halin da muke ci da ɓarɓarewar tarbiyya na 'ya'yanmu suna haɗuwa da 'ya'yan wasu da ba namu ba.
Mm. Mm.
Wani lokaci ya fi sauƙi, kuma yanzu rayuwa ta makaranta ta fi yawa akan ta gida. Galibin yaran da sun dawo gida bacci ne.
Allah.
Kaga awanninsu mafi yawanci suna yi da wasu yaran da ba namu ba a waje. To ya kamata muna da yunwan mu san halin da suke ciki ta hanyar me? Ta hanyar jin firansu da tattaunawa da su da tambayoyi da za mu rinƙa yi musu. Daga cikin kuskure na bakwai shine wato adamu ma'arifatu fadl tarbiyya.
Mm. Na'am.
Galibin iyaye ba sa karatu akan falalan tarbiyyar yara. Sun ɗauka wani tarbiyya ina yi ne don in ci gashi, in samu lokacin da ƙarfi na ya ƙare, to in sami yaran da za su taimake ni nan gaba.
Mm. Na'am.
Wato in sami yaran da za su zo su taimake ni, sun gama makaranta, sun yi digiri, sun samu aiki babba ko sun yi wa samu wadata, ƙarfi na ya ƙare, su su tallafe ni. Tarbiyya fa ba a nan ta tsaya ba. Babu wani baiwa da kake da shi bayan 'ya'yan da Allah ya baka ya zanto kuma su ne wato waɗanda za su zama sadakatun jariya, waɗanda za su rinka yin aiki Allah na binka da ladan ko?
Mm.
Kamar na hadisin shahararre da kowa ya san shi, idza mata Ibnu adam in qata amaluhu illa min thalath ko?
Na'am. Mm.
Manzo Allah sallallahu alaihi ce idan dan adam ya ainihin rasu ya bar duniya, duk abin da ya za a daina bashi lada.
Alayhi salatu wassalam. Mm.
Duk wani aikin alkhairi da ya yi ya tsaya cak. Ya ce sai dai sadakatun jariya, wata sadaka da ya mai gudana ko ya gabatar da wani aikin alkhairi wanda kuma har yanzu ana amfana da alkhairin.
Allah.
To yanda ake amfana da shi haka ake ci gaba da bashi lada.
Mm.
Sai ce wa ilmun yuntafa'u bihi, ilimin da ya yada ya karantar mutane suka ci gaba da amfana ko bayan bashi, babu ko shakka wannan zai bi shi.
Allah.
To muhallin shahid a nan shine waladun salihun yad'u lahu.
Mm.
Ɗanka da zaka bari a rayuwanka ta duniya bayan mutuwanka, in ka ɗora shi akan alkhairi, to har abin duk abin da zai har iya tsawon rayuwar shi, duk in yi alkhairi ana baka ladan.
Mm.
Iya adadin yaranka, iya yanda kuma ake baka mai yawan ladan alkhairin su. Haka kuma aka sifa.
Na'am.
Idan kuma suka yi sharri fa, haka shi ma. Shi yasa idan ka koya ma ɗanka musulunci ya zama mai alkhairi, mai da'a ga iyayen shi, to zai rinka maka da addu'a ta hanyar ko bayan ba ka zai rinka ba mahaifin shi addu'a.
Mm.
Wannan abu ne mai muhimmanci.
Na'am. Allahu akbar.
Haka ɓangaren abin da ya sha koya mashi sallah ne, duk in yi sallah za a baka ladan sallah irin nashi ko?
Ga wancan hadisin da Annabi sallallahu alaihi cewa duk wanda ya kira mutane zuwa ga shari'a, to yana da lada kwatankwacin abin da suka samu.
Alayhi salatu wassalam.
To wannan na da muhimmanci. To idan muka gane cewa ashe lallai tarbiyyan yara abu ne mai muhimmanci, ba za mu sakaci da shi ba. Ba za mu ci mu ta bacci ba. To dole mu dage mu tarbiyyantar da su domin su zama 'ya'ya masu mana addu'a ko bayan ba mu muna da waɗanda za su ci gaba da yi mana addu'a.
Na'am.
Haka kuma mu gane cewa da yawa za ga wasu 'ya'ya a yau sun zama sharri gawa iyayensu ko?
Na'am.
Domin me? A wurin iyayensa koya tarbiyya mara kyau. Domin ya taso tun yana ƙarami ya ga mahaifinsa yana shan kayan maye, da haka shi ma akan shi zai tashi. Ko ya ga 'ya'yan iyayen shi suna kallon fina-finai na batsa, shi ma akan shi zai tashi. Ko ya ga cewa iyayen shi suna aikata algush, suna aikata abin da ba daidai ba, da haka shi ma akan shi zai tashi. Kaga idan yayi aiki irin nasu mara kyau, su ma suna da zunubi irin nashi sak, kuma ba tare da an rage masa nashi zunubin ba, a'a, nashi cikakke shi ma nashi cikakke.
Allahu akbar. Mm. Kowa nashi na nan.
Haka to kaga kenan wannan ya isa mu gane falalan tarbiyyar yara.
Kowa nashi na nan.
Duk wahalan da za mu tsinci kanmu a wurin tarbiyyar 'ya'yanmu kan mu wasa da shi, saboda duk abin da suka aikata a bayan mu muna da commission.
Mm.
Amma za ga yara a yau suna zagin iyayensu, wasu ma suna farin ciki in ba iyayensu ba sa nan, suna burin iyayensu mutu, wasu suna ƙaurace ma iyayensu ma su canza sunan baban ma, abin ma babu kyau kuma al'ummar musulmai.
Mm. Na'am.
To duk wannan na daga cikin mu gane cewa lallai tarbiyyar yara abu ne mai mahimmanci da ya kamata wato mu bashi mahimmanci a iya tsawon rayuwarmu da za mu yi da 'ya'yan da Allah ya azurta mu da su. Shin 'ya'yan namu ne ko riƙo? Domin wani lokaci muna ganin cewa muka an su 'ya'yan wasu ai ba namu ba ne, da haka muna sakaci akan tarbiyyar su, musamman masu riƙon marayu sai su ga ai maraya ne, barin tausaya mishi, ba zan tsawatar masa ba, ba zan ɗora shi akan hanya mai kyau ba tunda dai bai so, bari in ƙyale shi abin da yake so.
Mm.
Allah bai sa maka wanda ya ce ka tausaya maraya, tausayin da zaka masa mafi girma shine ka hana shiga cikin wuta.
Mm.
To ka tausaya masa don kan shi ran shi ya ɓaci, duk shi maraya ne, saboda karan shi ya ɓaci amma yana aiki mara kyau, to baka tausaya mishi yadda ya dace ba.
Na'am.
Gaba na gaba da ya kamata mu gane kuskuren tarbiyya, rashin tambayan makaranta.
Tambayar makaranta kamar ya?
Tambayan makaranta shine wato makarantar da zaka kai ɗanka akwai tambayoyi da ya kamata kama makarantar na farko. Shin wata makaranta ce tukuna?
Mm.
Abu na farko kenan. Sannan su waye ne suka asasa makarantar?
Kuma
Sosai kam, domin ai su za ka ba su amanan yaranka ne, su za su riƙe.
ya kuma ya kamata ka san.
To hotonsu shi yake nuna maka hoton yaranka ba. Duk wanda kake ke riƙe maka yaro, to yaronka zai zama shi kenan.
Mm.
To na farko akwai tambaya. Na biyu kuma a wani tsari suke karantarwa?
Mm.
Shin tsarin da al'adanka da addininka ya da shi ne?
Mm.
Koko ya ci karo da shi? Duk abin da za a samu a wannan makarantar in ya ci karo da al'adanka da addininka, wallahi ka kai ɗanka ka ci amanan ɗanka.
Allahu akbar.
Kuma lallai ka sani duk abin da ya ɗauko mara kyau kana da commission. Haka balle kuma abin da zai taso a kan shi.
Mm.
Sannan akwai tambaya na huɗu shine su waye, wasu irin yara aka fi kawo makaranta?
Na'am. Wanda shi ma zai taimaka maka.
Sosai, domin akwai makarantar da komai sun cika, waɗanda
Na'am. Mm.
suka asasa babu ko shakka kaya gamsu da tarbiyyan su a karan kansu.
Mm.
Na biyu kuma tsarin da suke tafiya a karantarwa ma ka gamsu bai ci karo da al'adanka da addininka ba.
Mm.
Na uku, malaman ma da ake kawowa su karantar su ma ka gamsu da tarbiyyansu da addininsu. So sannan yaran kuma da ake kawowa su ma akwai buƙatan ka yi tambaya game da su.
Na'am.
Shine ka je wata maran ka je makaranta ka ce su waye da Allah abokan, ina jin ɗana yana ya faɗin sunan wane, ina so a nuna min shi.
Mm.
Domin ka ji ɗanka na firan wane yana faɗin wane wane shine abokin shi, ko tare muka ci abinci, ko tare muke wasa, ko tare. To wannan yaron da ɗanka yake yawan faɗin sunan shi akwai buƙatan ka je makarantar ka gan shi. In ka ga ɗan kuma sai ka bibi iyayen shi.
Na'am.
Sai ka sallama ka je gidan iyayen shi ka tambaya cewa wane shine abokin ɗana, shi sa na zo mu mai zumunci.
Na'am.
Kaga in ka zo sai ka amfani da hankalinka tunaninka wani irin gida ka gani.
Na'am.
In ka je kana zuwa ga tashin hankali an fara an tun a ƙofar gida ana zage-zage, ana an gane ko ana abin da ya shafi doke-doke ko ana abin da bai dace ba a gidan. Kaga daga nan sai ka dawo makarantar sai ka ce da Allah wane a raba ɗana da shi.
Mm. Na'am.
Domin haƙƙinka ne. To dole ka tambayi irin makarantar za ka yi ɗanka domin su za ka ba amanan ɗanka.
Mm.
Ka tambaya wasu irin malamai ake kawo wa makarantar su karantar, sannan wasu tsarin littattafai suke yi, wani manhaji suke bi, wani tsari suke bi, me suke koyan ma yaran.
Mm.
Domin baka ankara ba za a canza tunanin ɗanka abin da baka taɓa tsammani ba.
Mm.
To wannan shi ma yana daga ciki.
Allahu.
Sannan kuma sai ka tambaya wasu irin yara ne kuma aka fi kawowa don ka gane wanda suke alaƙa da 'ya'yanka. To.
Rashin waɗannan binciken game da makaranta daga cin abin da ke sauya 'ya'yanmu ba mu sani ba, mun gama iya bakin ƙoƙarin ba mu ankara ba, sai mu ga sun canza. Musamman halin da muke ciki a yanzu.
Kana gida kana ta tarbiyya, kana ta tarbiyya.
Kana tarbiyya amma ana rusa maka a makaranta. Ma cases da ake samu irin wannan na ƙananan yara da abubuwa da bai dace ba, wallahi ana faɗa maka abin ma ba zai faɗa nan ba.
Subhan.
Ƙananan yara fa, abin da baka taɓa tsammani ba. Akwai wanda in aka kira iyayen shi aka ce ga abin da ɗanka muga yana, ya ce gaskiya muna yin kaza da kaza da ni da maman shi a gaban shi, amma za mu daina. To a nan ya gani, to kuma shi zai zo ya kwatanta ma ɗan wani a makaranta.
Subhanallah. Subhanallah.
Akwai wanda ta mahaifiyar da ta zo ta sami take cewa ɗa na ga wata ranar na ji kukan ƴata, ba ta wuce shekara 1 ba da wani abu.
Mm.
Ta ji kukanta, eh, ta ji kukanta.
A duniya? Na'am.
Zuwa zuwan ta ke da wuya sai ta ga wani yaro, sai ga ɗanta wanda bai wuce shekara 3 ba a lokacin yana sa mata hannu a gaba.
Mm. Subhanallah.
Sai ta yi mamaki me yake a da wannan ɗabi'a haka. To me dai kai komo, to wani ne shi ma ya mai haka a makaranta, ya zo kuma zai mawa. To ga irin waɗannan abubuwan suna daga cikin abubuwan da yake buƙata iyaye fa su sa ido fa.
Mm.
Makaranta ba a sake musu.
Mm.
In ma suka ga ana sa ido, duk abubuwan da yake faruwa a ce 'ya'ya sun zama kaza ko sun yi kaza, da ƙarshe rashin bibiyan iyaye ne. Da ƙyar a ce yau a ce maka an yi tam ɗaya an samu iyaye guda biyar sun zo sun yi bincike akan shin ya tsarin makarantar nan take, me kuke yi, wani littattafai kuke yi, wani tsari kuke bibiya, ya halayen yaran mu, ya kaza. In ma ka gayyace su ba za su zo ba.
Mm.
Ke da su abin da ke gaban su kawai su biya kuɗin makaranta su ƙara gaba. Amma ana abin da ya dace da haka, shi yasa wasu masu makarantar ba su abin da ya dace, domin sun san cewa iyayen ma I don't care ne, ba su damu su bibiya makarantar me ake ko me ba a yi ba.
Subhanallah.
Shi dai abin da yake gane in ya ga ɗan shi ya faɗi a sakamakon jarabawa ya zo ce ya ɗana ya gana wannan karan ya faɗi.
Mm.
To wannan na da mahimmanci, tambayoyin nan guda huɗu game da makaranta shine wata makaranta ce, su waye suka asasa ta, su waye suke karantarwa, me suke karantarwa, su waye aka fi kawo wa makarantar, ya halayensu da ɗabi'unsu. Wannan na da mahimmanci.
Wajibi ne ga iyaye.
Wajibi ne, babban wajibi ma kuwa, domin ai kai ka san rayuwar da yake a makaranta ya fi naka.
Mm.
Wato iyaye fa sani amanan da Allah ya ɗora musu na ku anfusakum wa ahlikum nara, sai su ɗauka ungungun sai su banyo masu makaranta. To kuma a wannan makarantar kai ma kai kashi a je a koya mashi tarbiyya ko ilimi.
Subhanallah.
Ka galibi muna so muna tunanin a koya ma ɗanmu menene karatu kawai, ya iya karatu, mu ga ya ci jarabawa ya faɗi ya bai faɗi ko ɗaya ba.
Mm.
To amma ita makaranta manufanta ba shine wannan ba.
Na'am.
Manufanta shine ya canza tarbiyyar yaro gaba ɗaya.
Allahu akbar.
To kaga idan ya kasance ka kai shi makarantar da za a canza mashi al'ada mai kyau, za a canza mashi ra'ayin addini, za a sanya mashi rashin kunya gaba ɗaya, kaga ba ka taimake shi babbar ma ka tozatar da amanan da Allah ta'ala ya ɗora maka akan shi ko? Wannan kuma
Kuma nan ana iya fassara shi da yayi laifin da Allah zai tambaye shi?
sosai matuƙa ƙwarai da gaske.
Mm.
Babban laifi ma, saboda Allah ya riga ya ɗora ma iyaye ku anfusakum wa ahlikum nara, wato an ce ku ƙetarar da kawunan ku da na iyalanku daga wuta.
Mm.
To da Allah ta ce yawma yafirul mar'u min akhihi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa banihi, me yasa zai gudu ma 'ya'yan shi in bai sauke haƙƙinsu ba?
Allahu akbar.
To kuma idan kana so ka ga 'ya'yanka sun sauke maka haƙƙinka da ke kansu, to ka fara sauke nasu.
Mm.
To wannan na daga cikin ɗabi'u marasa kyau da ya kamata iyaye su canza gaskiya, su rinka bincike game da makaranta, musamman da ake samun taɓarin tarbiyya yanzu a makaranta. Wasu malaman ba su da tarbiyya su a karan kansu balle a ba su.
Subhanallah.
Wasu kuma suna ƙoƙarin su, amma 'ya'yan da ake kawo baragurbin suna da yawa bayan da suka iya. To duk waɗannan abubuwan suna daga yawa, to dole iyaye sai sun haɗa hannu da malamai sun sa ido akan wannan.
Na'am.
Sa'annan kuma daga cikin wato kuskure na gaba shine wato tsananin shagwaba yaro. Shagwaba yana daga cikin abin da ke lalata tarbiyyar yara matuƙa.
Na'am.
Wato yana daga cikin uslubin tarbiyya na kuskure ka zama cewa kana shagwaba yaro ya wuce iyaka. Shi duk abin da yake so shi zai yi, duk abin da baya so shi zai bari. Da yawa iyaye a yanzu da suke koka akan tarbiyyar yaransu daga wannan ɓangaren aka samu. Musamman a wannan shekarun da yaro ce duk abin da yake so, in ga a shekara 3 zuwa 6 yaro na da rigima.
Mm.
Zai ce kaza yake so, bai san wannan abinci ma ya ce kaza kaza, duk irin waɗannan abubuwan ba laifi ba ne yaro a ji da shi.
Mm.
Ya ji cewa ana son shi, a janyo shi a jiki, a ji da shi, a ririta shi. Amma ba yana bayuwa zuwa ga zai yi abu mara kyau a yi dariya ba.
Na'am. Mm. Kuma an san mara kyan ne.
Mara kyau ne. Sai ce yaro ne fa zai yi zagi sai a fashe da dariya. Sai da ana gani a kwaɓe shi, a ba za a kwaɓe shi ba, sai da ana gani ai yaro ne, ai yaro, ai yaro komai zai iya yi.
Maimakon a kwaɓe shi.
Ka samu kila ɓangaren uwa tana ƙoƙari, amma ɓangaren uba ya ce a shi yaron shi fa a ƙyale shi abin da yake so. Ko ka samu uba na ƙoƙari, ɓangaren uwa ta ce a ka ƙyale min ɗana ya abin da yake so.
Mm.
Kaga ana samun ma saɓani tsakanin uwa da uba akan yaransu. Uban na da tsayuwa, uwa ba ta da tsayuwa, ko uwa na da tsayuwa, uban bai da tsayuwa. To in ba samu balance ba, to dole a samu matsala.
Mm.
To lallai yaro idan ya zanto shagwaba ta wuce iyaka, musamman ya ga cewa ko da lalura ya same shi iyayen suna wuce gona da iri wurin ji da shi ko, yaro sai ya kasance me Safiya take ma Zubair lokacin da ya take tarbiyyanta shi, ce daga cikin tarbiyyar na bashi nakan kai shi ɗaki mai duhu in kulle shi ya gama kukan shi har ya bacci, daga nan in buɗe sai ya ga ba abin da ya same shi.
Mm.
Daga nan shi yasa ya zama gwarzo sadauki, aka ribace shi a musulunci. To wannan daga cikin idan ya kasance muna yawaita shagwabantar da yaranmu, mai yiwuwa ba za mu rayu da su da tsawo ba.
Allahu Akbar. Mm.
Idan suka saba da yanayi guda ɗaya gaba ɗaya na duk abin da suke so suke samu ko suke yi, to idan Allah ya kaddara rayuwar mu gajere ne tsakaninmu da su, za su sha wahala, ba mu taimake su ba.
Mm.
Idan suka faɗa wani hannu ba za su iya fitar da kansu ba.
Mm.
Da haka shi yasa ake yin ba laifi ba ne a so su din, a nuna musu ƙauna, a ji da su, a masu duk alkhairin da Allah ya sirre mu iyaye, amma lallai kada a wuce gona da iri. Har ya bayu zuwa ga almubazzaranci, abinci su ce kaza suke so kuma ba za su iya cin kaza din ba.
Na'am. Mm.
Komai suka ce kawai a siya musu, komai ya zama ba tsari a rayuwarsu kwata-kwata. To daga nan yaro ya samu shaksiya, shaksiyan zai zama baya iya itimad akan shaksiyan shi.
Na'am.
Zai zama cewa kullum tun da maman ta rasu ita ce shagwaba shi, to ya ɗauka rayuwa ita ce shagwabawa. To daga lokacin da ke retrieving kake ga tunani ba zan daina shagwaba shi, to zai ce yanzu baka san shi.
Mm.
Domin abin da ya ɗauka so shine duk abin da yake so ka masa.
Mm.
To yanzu da ka daina ka zama maƙiyin shi. To kuma da zaka bibiyi galibin ƴaƴaye da suke halakar da iyayensu, to inda zaka bibiya zaka samu a da sun shagwaba yaron.
Mm. Mm.
Idan ka samu yara da suke ƙoƙarin fito na fito da iyayen su faɗa da su kwana kai masu masa lahani ko su kashe su, to zaka bibiye tarihinsu da yaran sai abin da suke so ake yi. To daga lokacin da yaro sai abin da yake so ake yi, sai abin da ya sa ake masa, to daga lokacin da aka zo aka daina masa, to zai zama ɗan adawan kowa, domin ya ɗauka a rayuwa soyayya shi ne duk abin da yake so a masa.
Allah. Mm. Eh.
In aka daina masa to ba a san shi kenan, an ƙi jinin shi kenan.
Mm. Mm. An ƙi jinin shi.
To wannan daga cikin sababin da yara suke shaye-shaye a yau, tsaurin kai da rashin girmama kowa. Sannan kuma idan yaro ya zama shagwaba na ɓangaren iyaye ya wuce gona iri, to ba zai daraja kowa a rayuwar shi ba sai mai wannan shagwaba. Uwan nan ita kaɗai ce za ta iya sa shi ko ta hana shi. Ita ba in ta ci gaba da yi masa wannan abin da sawa masa, amma in ta daina to da haka zai koma mata, zai za ta koma yar adawan shi.
Mm.
Sannan wanda bai masa irin abin da wannan mai shagwaba shi yake masa, to shi kuma ya ɗauke shi a matsayin mara amfani wanda bai da kima. Sannan kuma shagwaba yaro yana gadar da ananiya.
Mm.
Yaro zai rinka son kanshi, tunda shi ake so, to da haka shi kaɗai za a ci gaba, ba za a ma 'yan uwan shi ba.
Mm.
Daga lokacin da aka masa irin, aka ma 'yan uwan shi irin abin da ake masa, to daga wannan lokacin zai ce to ba a san shi, da haka zai ƙi mai mai, zai ƙi kuma wanda ake mawa.
Na'am. Mm. Subhanallah.
To wannan na da mahimmanci mu kula da shi. Ba a ce kada a so yaro a masa abin da ya dace ba, ya ji so ana son shi matuƙa. Sannan lokacin da Allah ta'ala ya kawo wani yanayi, to a bi shi a wannan yanayin da ya kamata a san. Kada a ce a matsa ma kai. Da yawa iyaye suna matsa ma kansu, su ɗora ma kansu abin da ba su da shi don saboda su gamsar da 'ya'yansu.
Mm.
Galibi yanzu an talla da amata rabbata ɗin nan ta tabbata. Iyaye suna hana kansu walwala don 'ya'yansu ji daɗi.
Na'am. Mm.
Wai kuma galibi gangan jiki ake ma wannan abu, dama ruhi ake ma wa. Yanda kake wahalar nan kana zama da ɗanka aufe bin dare yana haddan Alkur'ani ko yana jin isoshin magabata na ƙwarai, yana ɗauka yana gyaruwa da shi, da shi kake ma.
Mm.
Amma galibi za ka sanya karkata ne zuwa ga mai gangan jiki, gina gangan jiki.
Mm.
To kuma tarbiyya da so in karkata zuwa gangan jiki kaɗai, to kama ana gyara ma wuta maci abinci za ta ci kenan, abincin ta ko? To kuma daga ciki kuma shagwaba yaro yana kawo mushkilatul jinsiyya, yana kawo yaro ya zama cewa ba shi da wato bambance tsakanin namiji da mace.
Subhanallah. Na'am.
Kullum yana nane da maman shi. Da haka in samu wata mace ma da maman shi ba zai manne mata. Shi tunanin shi so shine kullum ana raban shi misali. To wannan yana kawo ittira a ɓangaren kulawa da tarbiyya ta jinsi da sauran matsaloli da wanda shagwabantar da yaro in ya wuce iyaka take haifarwa.
Mm. Na'am.
To abin da ya kamata iyaye su sani cewa ba ana nufin kada a so yaro, kada a ƙaurace shi ba, amma a yi sauya sauya kuma ya saba da yanayi guda biyu.
Mm. Mm.
Idan ya yi daidai a yaba masa, a masa kyauta, A jinjina masa, amma in ya saba duk sanda ake masa a dawo da shi kan hanya, a tsawatar masa, a masa ukuba da ya dace.
Mm.
Wannan shine asalin so, ba a ɗaukan janibi ɗaya kawai a karkata zuwa gare shi.
Na'am.
Wannan daga cikin kuskure mai girma da yawa iyaye, musamman iyaye a wannan zamanin, sun ɗauki son yara ya wuce iyaka ta yadda kowa ma zai fito na fito akan yaran shi.
Na'am.
To wannan jarabawa ce nake tunani Allah ya mutanen zamani suka jarabci kanshi da shi. Za ka samu ko a makaranta wani in yaro aka dan mai haka sai baban ya zo. Wallahi ɗazu da nan ma da ƙyar ya kuma bacci, wai an mai haka a kunne, ban dai ga wani ciwo amma yana ta complain ɗin cin. To za ga yaron kuma zai bayi zuwa ga duk lokacin da ya dawo gida sai ya kawo baban ƙaran malamin shi. Ai an min kaza, sai da ya ga baban yana karkata zuwa ga mai abin da yake so ya ji shi zai rinka faɗa masa.
Mm. Na'am.
To wannan na daga cikin abin da ya kamata iyaye su yi takatsantsan da shi, shine shagwabanta yara ya wuce gona da iri. A ba su su mori rayuwansu, su ɗan wahala, su goge da kansu, domin matsalan shine ba za ka rayu da su har abada ba.
Na'am. Allahu akbar.
Wata ran za kana ji kana gani za a fitar da kai daga gidansu a kai kushewa. To kuma ka masu shagwabanta wanda ya wuce misali, da haka yanzu ba su iya zama da su dogaro da kansu ba.
Mm.
Wasu ma haka ya kasance shiga harkan fashi da makami da sauransu, sai da sun saba ko me suke buƙata sai sun samu. Ba san rashi ba, ba san babu ba, ba san takaitawa ba, ba san yin maneji ba, ba san kulawa ba. Da haka yanzu irin yadda suke rayuwa da haka suke su rayu, yanzu kuma mai masu baya nan, mai masu bata nan, da haka za su nemi abin ta kowane hanya, kuma sun riga sun saba.
Mm. Kuma sun riga sun saba.
To wannan na da mahimmanci iyaye su gane cewa ana sauya sauya. Iyaye da ba su ƙware wurin kulawa da yadda ake tarbiyyantar yara, musamman yadda ya kamata a ji da su ko a so yara ba, ya kamata su rinka tambayoyi ga malamai masu kula da tarbiyyar nan, don ilimi ne mai zaman kanshi da ya kamata a ce iyaye suna bibiya.
Mm.
Akwai kuskure na 10 kenan, shine ɓangaren fitar da yara daga kicin, musamman 'ya'ya mata.
Na'am.
Wannan na daga cikin matsalolin da ake fuskanta a yau, shine mata ana aurar da su ba su iya girki ba. Su da iyayensu ba su su wahala, ba sa so su ɓata kayansu, kuma in sun so ko yaya ƴarki take, in dai ta kai shekara 3, to ki rinka yin aikin kicin tare da ita tana gani. Ɗan abin da za ta yi, ko dai miƙo min wannan ne, ya zama dai kakki fitar da ita daga kicin ɗin nan. Ko da miƙo min dai, in dai akwai wani abu da za ta iya yi, to ya zanto kin fara tun tana ƙarama tana yin wannan abu.
Don ita ma ta fara.
Da ita ma ta fara tun da kada a raina shekarunta.
Mm.
Kwata-kwata su mata shekarunsu a gida takaitacce ne, ana fara tarbiyyarsu da wuri ma fiye da maza.
Mm.
Aiki da ta kai shekara 3, ja ta jiki, komai ki ta nuna mata komai. Domin ana sauri sauri ne, kamar saura baki san watanni nawa ya rage maki rayu. Dan abin da kika faɗa masa Allah ya sa mata albarka. To yanzu kuma kina gani karama ce bata isa ba. Ashe tana kaiwa shekara 6 zaki mutu, baki sani ba.
Allahu akbar.
Amma da kin fara tarbiyyanta tun tana shekara 3 nan, ka kin samu shekara 3 kina ba tarbiyya. In Allah ya sa ma wannan shekara 3 albarka, shikenan har shekara 40 za ta ci gaba da amfana da shi.
Shikenan. Ƙwarai.
Da yawa in kaga ɗa na zubar da hawaye game da ya tuna mahaifin shi ko mahaifiyar shi, wallahi ba wai wani shagwabantar wanda muka yi magana a baya ba ne. A'a, wannan janyowan jikin da nunatarwa da ja a jiki da yin magana da ake musu na shiryatarwa shine in ka tuna zaka zubar da hawaye.
Allahu akbar.
Duk wani gata zaki ma ɗanki, kin sai mai kaya, kin sai mai mota, kin mai kaza, ko mai kin fita da shi, duk abin da ke so an mai, wallahi ba zai tuna shi ya kuka ba. Amma wannan janyo shi a jiki da nuna mashi rayuwa da gobe, wallahi shi ga mutum na zubar da hawaye ya rasa mai masa.
Mm. Mm.
Domin akwai abin da ya kamata ka faɗa ma ɗanka, in kai jinkirin faɗa masa har ka mutu, har abada ba mai ƙara faɗa masa.
Allahu akbar. Allah.
Ba zai taɓa haɗuwa da wani mutum da ya faɗa mashi wannan ba. To tarbiyyar yara ana ribata da wuri, a sauri a gama, mai yiwa rayuwa na sauran kaɗan da su, bari in faɗa musu.
Mm. Mm.
Amma ce bari in jinkirta. To ku mata ku janyo 'ya'yanku kicin da wuri. Ku janyo su kicin da wuri, su fara koyan ɗan abubuwan da ya kamata su koya da wuri, tsaftan kicin, gyarawa.
Mm.
Mata yanzu ana fama da su akan tsafta.
Mm.
Wala za ka samu mace da shekarunta amma bata san yadda za ta tsaftace komai ba nata, sai da ba a nuna mata da wuri ba.
Subhan. Mm.
To wannan na daga cikin kuskure da iyaye suke, musamman ɓangaren mata, kuma jarima ce babba fa. Domin asarin da zaki ban ma ɗanki shine irin wannan.
Allahu akbar.
To ya zanto baki faɗa masa, babu wanda kuma zai faɗa masa bayan ke ya amfana kaman ke. To ya kamata mu rinka janyo 'ya'yanmu da wuri kicin, ko da a ce ba za su yi abu mai yawa ba, amma kan mu raina abin da za su iya yi.
Mm.
To wannan ma na daga cikin kuskure da malamai suke lissafawa.
Yanzu kurakurai nawa muka samu?
Mun samu 10 yanzu kenan.
Saura nawa?
Saura 90.
Saura 90. To akramakallah za mu dakata a nan.
To.
Masu kallon mu da sauran mu, shirin majalisin malamai ne yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio. Muna kuma tare ne da malamin namu na yau, Ustaz Muhammad Sani Suleiman, wanda aka fi sani da Malam Sani As-Sahaba, wanda yake mana karatu akan maudu'in namu na yau wanda muka samu suna wasu kurakurai guda 100 da aka samu ko da ake samu a wajen tarbiyya. Kuma ga dukkan wanda aka fara wannan karatu da shi, lalle zai tabbatar da waɗannan kurakurai ana samun su a cikin al'umma. Kuma kurakurai ne da ya kamata, ba wai ya kamata ba, ya zama wajibi a gyara su. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka ma malam da alkhairi, sannan Allah ta'ala ya ba mu ikon gyara kurakuranmu. Mai kallo da saurare, lokaci ya yi da za mu baka damar da muka saba baka don ka kira ka yi tambaya idan akwai tambayar da kake so ka yi ma malam. Za kuma a same mu ne a waɗannan lambobin waya kamar haka: 08133231953 da kuma 08132626360. Lambobin su ne 08133231953 da kuma 08132626360. Akwai lamba guda ɗaya da muka ware ma waɗanda suke biye da mu a sauran jihohin da ba Kaduna ba. Ita ce lamba ta ƙarshe. Idan kana biye da mu a wasu jihohi ba jihar Kaduna ba, to wani lamba ta ƙarshe kai kuma da ita za ka yi amfani ka kira, ka yi naka tambayar ka kuma jira amsa. Dukkan wanda ya kira mu kuma muka ɗauke shi, ya rage akwatin talabijin ɗinsa, domin wannan shine zai ba mu damar jin tambayar da yake so ya yi, yayin da shi kuma malam zai amsa gwargwadon fahimta. Da fatan za a yi tambayoyi masu ma'ana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Sunan Alhaji Liman daga Maiduguri.
Alhaji Liman daga Maiduguri. Alhaji Liman, mece ce tambayar ka?
A ni tambaya wato na mun gode malam da ya mana bayani akan tarbiyoyin yara da sauransu. A ainihin za yi bayani a abubuwa guda 10 wanda yake za a kula su.
Na'am.
Sauran 90 kenan.
Haka.
Yanzu za a sa sauran ne saboda abin gaskiya mun ji daɗin sa kuma so mu tabbatar cewa mun amfana da wannan sauran.
To insha Allah ta'ala za mu ga yadda za mu shigo da sauran, amma ko da wani zaman za mu ƙara yi 90 nan gaba ɗaya, kaga ba za su iya shiga gaba ɗaya ba.
Gaskiya ne.
To amma dai za mu yi Za mu riƙa yi, mu riƙa yi in Allah ta'ala ya bar mu da ranmu da lafiyar mu har mu sauke ɗarin baki ɗaya insha Allah.
Kamar da ake 10 za a yi. To mun gode wa Allah, Allah ya saka alheri.
Amin Alhaji Liman, mun gode ƙwarai.
Masha Allah, masha Allah.
Yawwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke magana?
Malam Abdulrahman, da kai da babanka Allah ya saka maka da mafificin alkhairi.
Amin ya rabu.
Ni kuma sunana Haruna Keke daga kuma ke zafi.
To Malam Haruna, muna tare da kai.
Lallai lallai dai kan yau kan an yi mana fa'an gaskiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbi.
To tambaya ta ga malam shine, na ji yayi maganar cewa har ka tambayi ma makarantar wani irin littattafai suke karantarwa ko suke koyarwa yara. To ire-iren waɗanda misali shi haka Allah ya yi shi ya taso, ko in ce shi ya taso bai da ilimi da zai iya tsayawa misali a fahimtar da shi wani ilimin kan da zai iya gane littafin me ma'anar su ma ko yadda suka dosa. Kuma yana so yaran su karatu matuƙa. To shi wannan yaya zai yi kenan? Wani ya kamata ya samo ya tuntubar mai, ko kuma a'a ya zai, tunda shi ba shi da ilimin da zai fahimci ma me ma'anar littattafan?
Haka. To insha Allah malam zai amsa maka Malam Haruna.
Yau shi ne. To na gode, Allah ya mai da malam gida lafiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbi Malam Haruna, muna godiya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Malam Abdulrahman, an wani lafiya?
Lafiya lau, wa ke magana?
Na san da wasu ruwa ya aiki.
Alhamdulillah Maman Farida.
To muna malam barka da zuwa.
Na'am, malam na amsa.
Malam, dangane da tarbiyyar yara na Allah sai dai haƙuri da su.
Na'am.
Sai dai ta wasu addu'a Allah ya shirye su.
To insha Allah, Maman Farida.
Wanda ya faɗa ɗin nan, wasu iyayen wasu sai su tafi makarantar 'ya'ya. A gaban 'ya'yan nan nasu fa, malam. Suke zuwa su tozarta malaman nan suke koyar da 'ya'yansu.
Subhanallahi.
Wallahi malam, ido na wata mata.
Na'am.
Ta ɗaukar hijabi fa za ta yi dan gwada malaman ɗanta.
Subhanallahi.
Saboda sun yi laifi an ba su an musu hukunci. Tsakani da Allah wannan abu mai kyau kenan?
A bai yi ba.
Zai kalli yaran, zai kalli malaman nan da daraja da mutunci?
Babu.
To ka gani, dan Allah dan Annabi iyaye mu cire son zuciya, son ƴaƴa ya kai mu ya baro.
Na'am.
Idan yaro ya yi abu mai kyau ka faɗa, idan ya yi aka haka ka nuna mai abin da aka yi, abin da ya sa aka maka kaza saboda a gyara ka ne.
Haka.
To dan Allah kuma malam ina buƙatar addu'a, ina da wata yarinya ba ta son yin sallah wallahi malam, dan Allah dan Annabi a sa ta a cikin addu'a dan Allah.
To insha Allah, Maman Farida.
Dan Allah dan Annabi a taimake ni a sa ta addu'a dan Allah. Duk wani musulmi da yake jina, na yi maganar sallah, wallahi ta kai shekaru da ya kamata dinga sallah ba ta yi wallahi.
Shekarunta nawa? Maman Farida, shekarunta nawa? Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Da wa muke magana?
Kuna magana da Mutar Ibrahim Farashi ne daga Potiskum, Yobe State.
To, Muhtar daga Potiskum, muna tare da kai Muhtar.
Yawwa, na ji zafi wallahi, sati 2 da suka wuce an mana barnan wuta a nan gefen mu da muke samun wutar lantarki. To ba mu sa sati 2 zuwa 3 ba mu samu lokacin saurara muku ba wallahi.
Na'am. Allah sarki.
Muna wa malam sanda zuwa kuma da fatan Allah ya bashi basira da imanin ba mu ansosin abubuwan da ke damu.
Amin ya rabbi, amin.
Da malam, ina da wani tambaya ne.
Na'am, Malam Muhtar.
Akwai wani baban abokina ne.
Na'am.
Yana da mata guda biyu. To ɗaya matar an mata saki ɗaya daban, ɗaya daban, ɗaya daban, kaga saki uku. Kaga aure ya haramta tsakani duk da cewa akwai yaya.
Na'am.
To suka je suka yi wasu abubuwa da yawan da aka rufe bakin mijin nan. Rana tsaka aka dawo da ita, shi miji bai nemi a dawo masa da matarsa ba, haka kawai aka rufe bakinsa ne, a'a me suka yi? Matan nan ta zo ta shiga ɗakin ta kawai ta zauna bayan wayancan saki uku. Bayan haka ya faru sun zo sun haihu ɗaya ɗaya biyu har uku. Sannan a tsaya karɓi kayansa kuma shi mutumin ya rasu. So shi batun gado ko batun zamantakewa akan wayannan 'ya'ya da nawa ita wacce kishiya da kuma 'ya'yan da aka haifa kafin aure ya mutu sau uku. Wayanne ne suke da lallai in an tashi raba gado za a iya rabawa da su, duk da ma maudu'in yau din yana magana ne gaba da generally akan tarbiyyar 'ya'ya daga iyaye da sauransu. Ko malam zai
Yawwa Malam Muktar, da tambayar ka ma tambaya ce mai mahimmanci ƙwarai da gaske. Amma idan Allah ta'ala ya kai mu da rai da lafiya ran Asabar, ka kirawo mu sai mu baka amsa kai tsaye ran da za mu buɗe wayoyi domin yin fatawa.
Yawwa. To, to, to da kyau, masha Allah.
To mun gode ƙwarai Malam Muktar.
Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya kai shi gida.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi, mun gode. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To, Malam Abdulrahman, barkanku da ƙoƙari.
Barka da yawa, ke magana?
Ina sunana mai kuɗi Taylor baban Maryam daga Rigasa.
Na'am Malam mai kuɗi, muna tare da kai.
To, a wannan tambaya na a nan shine, misali kamar an ba da tarbiyya, to sai zama wanda aka ba tarbiyyan nan bayan mahaifan sun rasu yana abin da ya kamata, yana musu addu'a, sannan har yakan musu abin da ake da ƙasar jariya, ma'ana dindan lalan ya kai kansu.
Mm. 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 Mm.
To idan kuma aka samu saɓanin haka ba, misali ya zama ba tarbiyyan ko kuma duk ba dai waɗannan abubuwan da na lissafo na farko, in aka yi abin ya zama saɓanin haka. To yaya abin yake? Su iyayen akwai wani laifi saboda watakila su ba su ba shi tarbiyyan ba ne ko ba a sa shi ya yi karatu ba da sauransu? Ina fatan malam ya fahimci tambaya.
Wato in na fahimce ka, idan aka samu ɗan da iyayensa ba su ba shi tarbiyya ba, shi kuma ya zo bai musu addu'a sannan bai musu wani abu na sadakatul jariya ba, shine tambayar ka?
To a tashi lafiya, na gode.
To mun gode ƙwarai Malam mai kuɗi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
Allah Abdulrahman, barkan ku da ƙoƙari.
Barka da yawa ke magana.
Sunana Injiniya Hassan mai gyaran keke mageran gasa.
To Injiniya Hassan, muna tare da kai.
Lallai malam, wannan makaranta tamu Allah ya ƙara albarka, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbi.
To tambaya ta ga malam shine, kamar yaron da ake samu iyaye sun yi ƙoƙari a kansa misali.
Na'am.
Wani ɗan kangare, to irin makarantar da ake buɗewa ta kangararin da ko ta maji da ake yi ɗin nan. Idan muke so yanzu, menene mahangar shari'a akan wannan makaranta? Idan iyaye suka kai shi wannan waje, sun sauke nauyin su a shari'ance ko a'a ba sauke nauyin su ba?
To mun gode ƙwarai, Injiniya Hassan.
To Allah ya mai da ku gida lafiya.
Amin ya rabbi, amin. Karmakalla, bari mu fara tambayar ƙarshe ta shi Injiniya Hassan da yake maganar cewa in aka sami yaron da iyaye sun yi iyaka bakin ƙoƙarin su, Allah ya jarabce su da kangararren yaro. In suka ɗauke shi suka kai shi wurin da ake kulawa da ire-irensu wajen ba su magunguna da kuma wasu abubuwa na tarbiyya irin na wannan wurin, sun sauke nauyinsu ko ba sauke ba?
To alhamdulillah, shi abin da ya shafi sauke nauyi abu ne wanda za a yi shi iya tsawon rayuwa.
Na'am.
Maganan tarbiyyar yara ba rana ɗaya ba ne kuma ba a gamawa. Matuƙar kana raye da su har su kai shekarun ma balaga, kana suna buƙatar shawararka da shiryarwanka. To amma ga yaron da ka iya bakin ƙoƙarinka, wanda misali ya tabbata ga Annabi Nuhu ko?
Na'am.
Allah ya jarabci ba Annabi Nuhu da irin wannan. To irin wannan yaro da ka iya bakin ƙoƙarinka a kan shi tsakaninka da Allah ba kai kuskure na farko ba. Shine ɗabi'an nan da yake yi ba ta gado ba ne. Domin mun yi magana a baya, akwai tarbiyyar da ake ɗaukowa ta gado. Shine wacce ka ɗauko da ka tashi zaɓowa sai ka zaɓa ma kanka ba ka zaɓa ma yaranka ba. To tsatso ta bijini ya ɗauko ɗabi'an wani ba, wanda shi ma kuskure ce taka. Ka sa san rai wurin aure.
Wajen aure kenan. Na'am.
Idan ka sa san rai wurin aure baka ɗauko asali da ya dace ba, ya ɗauko wata jijiya ta biyo fusgo wata hali, ka kai ma kana da commission akan wannan. Domin idan za ka yi aure ta ka tabbatar in ta maka to ta ma yaran da za ka haifa. To in ba ta yi daidai ba shi ma kuskuren ka ne. Na biyu, ka iya bayan ƙoƙarin shi ba kai sakaci a shekarun nan da muka yi bayani ba. Shine shekaran 3 zuwa 6, 6 zuwa 12, ka yi tarbiyya iya tarbiyya. Ba sai da ya zo shekarun girma ba ya fara tamyiz, sinu tamyiz, yana iya gane abu mai kyau ko mara kyau, ka ce sai ka tilasta mashi. To in ba ka yi wannan sakacin a waɗannan shekarun mafarin tarbiyya ba, to wannan babu ko shakka ka iya bakin ƙoƙarinka, ya zama fattaqullaha mastata'tum kenan.
Na'am.
To sai bayi zuwa ga sai ka nemi agajin wasu. To sai ka ji an ce ga wata ma'aikata ko wata makaranta ko wani wuri ko cibiya na horar da yara kangararru.
Ko cibiya.
To akwai haƙƙi dai sai ka je ka wannan tambayoyin da muka yi magana a kai.
Ita ma cibiyar sai ka bincika ta.
Sai ka je ka bincike ta. Su waye? Shin masu ba da tarbiyya su ma suna da tarbiyya?
Na'am.
To a ƙasar nan an samu wurare irin wannan kuma suke zuwa suna ɓata yara, har suke kai wasu yaran ma ana ɓata su da luwaɗi ko wani abu. To ga akwai buƙatar kai bincike har yanzu. To dole sai ka je ka tambayi su waye suka assasa wurin.
Na'am.
Ya tarbiyyar su tasu take, sun ya ishe su kafin su ba da. Na biyu kuma tsari suke bi wurin shiryar da yaran, wani tsari suke bi.
Na'am.
Shi ma haƙƙinka ne. Sannan su waye suke taimaka musu, sannan irin waye za su haɗu da shi, domin kai da je da wata ɗabi'a guda ɗaya ɗauko guda biyar an yi ba ba kenan. Domin yana iya faruwa ɗanka ga irin abin da yake yi kaɗai, amma da ka kai shi sai ɗauko guda biyar ya dawo maka da shi.
Na'am.
To wannan na bayan kuma ka biya kuɗi.
Bayan kuma ka biya kuɗi.
To har yanzu akwai sauran aiki ya ku iyaye, inda kuka haifi yara amana ce, za mu ci gaba da bibiya, ana ganin me ake musu kuma muna bi ba a canza yanda aka sani ba.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Haruna ya ce malam ya yi bayani akan haƙƙi ne na iyaye a ɓangaren tarbiyya su bibiyi littattafan da ake koya ma 'ya'yansu a makaranta.
Na'am.
Ya ce idan shi uba ko uwa ba su da ilimin da za su iya karanta littafi har su gane me littafin ya ƙunsa, ya za su yi?
To alhamdulillah, hanyar gane daidai da ba daidai ba Allah bai bar shi a sai mai ilimi kaɗai zai gane ba.
Na'am.
Abu mai kyau da mara kyau Allah ya ba wa mutane gaɓoɓi da yanayi da za su iya ganewa ko? Shi yasa ya ce fa'tabiru ya ulil absar, ya ku masu hankali. Hankali wani ala ce da kake gane ko baka da ilimi to hankali dai ai kana da shi.
Na'am.
To ya kamata ka iya gane abu mai kyau da mara kyau daga kallo ma da Allah ya baka. Wa hadainahu najdain ko? Inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtali faja'alnahu sami'an basira.
Mm.
Inna hadainahu sabila imma shakiran. Kaga kenan dan adam Kafin ilimi akwai kuma baiwa ta gane abu da mai kyau da mara kyau da Allah ke halittan shi da shi. To ko baka da ilimi, kana buƙatan kai amfani da hankalinka da tunaninka da kuma gogayyanka ta rayuwa ta ga sanin yau da kullun na ganewa. Ai harkan kasuwancin ka ba wanda ya zo da kai ce kana da ilimi ko baka da shi, amma baka bari ana cutan ka ko? Duk wani sana'a da muke na yau da kullum ba mu je makaranta a koya mana ba aksari. Kuma mun fi kowa iya wanda ma ya rubutu akan sana'an sai mu fi shi masa bayani.
Na'am.
Kaga kenan a harkan sana'o'inmu muna da hankalin muke gane daidai ana cin riba ɗaya ana faɗi. To ya kamata mu gane makarantar 'ya'yanmu ma ko ba mu da ilimi, makarantar nan ana abin da ya dace ko ba abin da ya dace.
To ta ya zai iya gane?
Eh, sai amfani da hankalin shi wurin tambayoyin da zai iya musu. Me ake karantarwa nan?
Na'am.
Lissafi ne kaza, ƙarfe kaza me ake, ƙarfe kaza me ake, wasu littattafai da wani littattafan daga ina aka samu su, me a dan mun bayani me a cikin su.
Mm.
To wannan da muhimmanci kuma zai iya ƙara faɗaɗa bayanin shi ta hanyar zamani ta zo kusa ko?
Mm.
Idan kila yana jin Hausa to sai a fassara mashi abin da Hausa. Idan kuma wani yare ne irin nashi zai iya rubuta tambaya a faɗa mashi. To akwai hanyoyin da dole dai har yanzu akwai haƙƙin nan na ya tambaye me ake yi, iya yanda Allah ya bayyana da shi ya gane, to ya sauke haƙƙin shi kenan.
Babu laifi kenan.
Amma ya zauna kawai ya ce ba zai yi ba tunda bai da ilimi, a'a.
Babu laifi idan ya jingina da wani wanda yake da ilimi don ya gane me littattafan suka ƙunsa?
A babu laifi, ai duk hanyar sauke amanan ne. Da haka zai iya tambayan wani ɗan uwan shi wanda yake da ilimin, wanda ya yarda da shi.
Mm. Mm.
Wannan wan shi ne ko ƙanin shi wanda yake da ilimin zamani da na addini, ya ce to ga abubuwan, zo mu je, za mu je makarantar ɗana mai wasu tambayoyi, kai kila kafi na ido a ɓangare kaza, kai ne amana na.
Mm.
To babu ko shakka zai yi wannan duk dai ƙoƙarin ya sauke amanan da ke kai shi.
Allahu Akbar.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai kuɗi tela ya ce iyayen da suka haifi ɗa, ɗan da ba su ba shi tarbiyya ba wacce zai yi amfani da ita har ya musu addu'a bayan sun bar duniya. Sai gashi kuma sun bar duniyan ba tare da sun ba shi ilimi ba, shi kuma rashin ba shi ilimin ya sa bai ma san mahimmancin ya riƙa sa su a cikin addu'a ba, bai kuma san mahimmancin ya musu wani abu na sadakatul jariya ba. A nan wa ke da laifi, iyayen ko shi ɗan?
A iyayen suna da nasu, shi ma ɗan yana da iya nashi da na sakacin wato tunawa da iyayen shi ko da ta addu'a ce. Kaga ɗa na gari inda Allah ya bashi tunani kuma shi ma ya san baligi ne, zai iya gane iyayen shi da haƙƙin ya masu addu'a.
Mm.
To amma idan iyayen ba su tarbiyyantar da 'ya'yansu akan wannan ba, mun sha gaya ma mutane cewa duk abin da kake so ɗanka ya maka bayan ka mutu, to kafin ka mutun zaka fara koya masa.
Mm. Mm.
Shikenan ka yi sallah, to ku ɗaga hannu ku mun addu'a.
Mm.
To wani tarbiyya ne wanda suka ta saba da shi, daman ka ɗora su akai. To sanda baka na ai sun saba da shi.
Mm.
To duk wani rayuwa da ke so 'ya'yanka su yi bayan baka, tun yanzu zaka fara yi musu.
Mm.
Kun mun addu'a me kuka ce, to ga abin da za ku rinka ce mun ko bayan na mutu, ku rinka mun wannan addu'a: Allah ya sauwaƙa min tambayan kabari, Allah ya kare ni daga azaban kabari, Allah ta'ala ya bani aljanna. Da sauran addu'o'i da kake so sai ka laƙanta ma yaron kama irin addu'an da kake so ya rinka maka.
Mm.
Wannan shi ma tarbiyya ne da ya kamata ka tarbiyyantar da yaron akai.
Mm.
To iyaye kuma in suka yi wannan sun ma kansu gora kenan. To in baka koya ma ɗanka addu'a ba da zai rinka maka bayan baka, ya fi sauƙi ya manta. Balle kuma yanzu da muke wani zamani da iyaye muna da gafala game da abin da ya shafi addini da tunatarwa. Ɗan adam yana buƙatan a tunatar da shi kullum. To idan bai jinraɓu zuwa ga inda za a tunatar da shi ba, to ba zai iya sanin wasu abubuwa ba.
Mm. To alhamdulillahi, muna godiya ƙwarai da gaske malam. Wasu mutane da ba su san wane ne malam ba, baya ga wannan karatu da malam ya yi mana na gyara kurakuran da ke cikin tarbiyya, malam yana kuma da ilimi gwargwadon hali kan abin da ya shafi magunguna na musulunci. Wanda bayan wani lokaci insha Allahu inda rai da lafiya, wata rana malam zai zo ya hau kujera, mai masa tambayoyi akan abin da ko ya mana karatu akan abin da ya shafi cututtuka da magungunan su. Insha Allahu ta'ala. Kada wata ran wani ya ga malam yana karatu akan cututtuka ya ce "Ah, wannan ba malamin nan ba ne da yake magana akan tarbiyya." To duk cikin tarbiyyar da aka bashi ne da kuma baiwar da Allah ya masa. Alhamdulillah, muna ma Allah ta'ala godiya wanda da yadda su muka yi wannan zama na kusan awa 2. Sannan muna godiya ga shi malam da ya ba mu lokacinsa awa 2 don ya zo ya mana wannan karatu mai matuƙar muhimmanci. Za kuma mu bashi minti 1 in akwai wata nasiha da zai yi ya rufe mana da ita, kuma a cikin nasiharsa yana iya sa roƙon da maman Farida ta yi cewa tana da ɗiya wacce ba ta sallah, a roƙa mata Allah don ta riƙa sallah da kuma sauran 'ya'yanmu baki ɗaya.
Alhamdulillah, nasihata ta ƙarshe gare ni da sauran 'yan uwa wanda za su ji, haƙƙin tarbiyya ba yana kan iyayen da suka haifi yaran su kaɗai ba ne. Dukkan mu mu taimaka ma junanmu wurin tarbiyya, ko da mun zama wani yanayin da kowa ɗan shi ya sani ko, amma kaga ɗan wani na abin da bai dace ba, alal aƙal kai ma ka iya bakin ƙoƙarin ganin cewa ya sauya.
Na'am.
Kada mu je muna ta magana akan 'ya'yan wasu lalace, wanda kuma yana daga cikin abin da ke iya dawo mana.
Mm.
Galibi za ka iya bakin ƙoƙarin akan tarbiyya, sai ga an samu wata tasgaro a gidanka, mai yiwuwa kama 'ya'yan wasu baki ko kana samu 'ya'yan wasu.
Na'am.
Abin da Annabi ya tarbiyyantar da mu, in ka ga wani da wani jarabawa da Allah ya masa, ba wai ka tallata shi ba ko kai ta aibata shi ko kana faɗa ma wani, a kai ma kai addu'a. Alal aqal ka ce alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila.
Mm. Mm.
Annabi ya ce duk kaga wani Allah ya jarabce shi, a maimakon kai ta baki akan shi ko kai ta cewa dan wane ya zama kaza, a'a, ka gode ma Allah da kai Allah ya bai jarabce ka da irin jarabawan da ya masa ba, ka gode ma Allah da Allah ya fifita ka a kansa.
Mm. Mm.
Wannan mu iya bakin mu akan 'ya'yan da ba namu ba, ko da Allah ya jarabce su, iyayen sun iya bakin ƙoƙarin su ko ba su yi ba, mu dai mu masa fatan alkhairi kuma mu ba da gudunmawa wurin gyaruwansu, kada mu masu baki.
Mm.
Wannan shine nasiha ta ta ƙarshe. Sannan iyaye su sani fa ba wai tarbiyyar 'ya'yan nan kawai kowa na da baiwan shi ba ne, kuma kowa yana iya yi ba ne.
Mm.
Kai ma a matsayinka na uba dole sai ka je ka koya.
Mm.
Domin musamman a halin da muke ciki na yanzu na ƙarancin karkatuwa zuwa karatu, to muna buƙatar mu koma zuwa ga malamai, ko da ba don komai ba don tarbiyyar 'ya'yanmu ta sauya.
Mm.
Amma idan muna nisantan malamai, to babu ko shakka za mu yi ta ganin abin da yake damun mu yana ƙaruwa a cikin tarbiyyar 'ya'yanmu.
Sai addu'a.
Sannan kuma muna ƙara addu'a ga duk wanda yake tare da mu da duk wanda zai ji mu nan gaba da duk wanda ke da matsalar tarbiyya a gidansa, Allah ta'ala ya gyara masa, Allah ya bashi ikon shi ma ya gyara ɓangarensa.
Na'am. Amin. Amin.
Wanda ta nemi addu'a na ‘yarta, Allah ya sa ainihin ta dawo zuwa ga yin ibada.
Amin.
Kuma muna ƙara ba iyaye shawara, in kaga yaro yana haka to akwai wani babban dalili, kamata ta nemi malamai wanda suka ƙware a ɓangaren tarbiyyar yara su ba ta shawara.
Mm. Mm.
Lalle akwai wata matsala ɓoyayya da bata sani ba ne. Amma babu yanda za a ce mace mutum mai hankali baligi ya zo yana wasan sallah, akwai wani dalili.
Na'am. Na'am.
To wannan na daga cikin shawarar da zan ba ta, kusanci malamai su ba ta shawarwari, in Allah ya so da za a sauya, za a samu sauyi. Muna roƙon Allah ta'ala ya shirar da ita. Kuma muna ƙara addu'a ga wannan gida mai albarka, Allah ya ƙara mata albarka.
Amin. Amin.
Wanda ya asasa wannan gida, Allah ya jaddada masa rahama.
Amin.
Waɗanda suke aikace aikace kullum ganin cewa wannan shiri ya ci gaba da sauran shirin addinin musulunci da ake yadawa, Allah ya sakanya musu da ficin sakamako kuma ya sa a mizanin kyawawan ayyukansu.
Amin. Amin.
Wannan Dr. Yahuza da yake ɗaukan shiri, nauyin shiri, Allah ta'ala ya ƙara ma dukiyansa albarka kuma ya ƙara masa ƙarfin gwiwa, ya yawaita mana ire-irensu.
Amin. Amin. Amin.
Da kuma kai Malam Abdulrahman, Allah ƙara maka ƙarfin gwiwa, ya saka maka da alkhairi. Allah ta'ala ya ƙara albarkar rayuwa.
Amin. Amin.
Na'am.
Allah ta'ala ya mishi addu'a da malam ya mana baki ɗaya, Allah ta'ala kuma ya saka malam da alkhairi. A madadin shi kansa malam da 'yan rakiyar malam da kuma sauran abokan aiki da suka tallafa min ɓangaren talabijin da rediyo da injiniyoyin baki ɗaya, jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad. Duk a madadinsu ni da na jagoranci shirin na kuma gabatar da shi kamar yadda aka kalla kuma aka saurara ƙarƙashin sashen addinin musulunci na wannan gidan talabijin da kuma rediyo, Abdurrahman Bashir Adam nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.